Ina yin harsuna 10, inji budurwar da aka haure wa hannaye da ankwa. Alkali ya kwashe da dariya mai sauti. Haka ne mana, ni kuma ni ne sarkin dukan harsuna, ya yi mata ba a gaban daukacin kotun. Amma lokacin da ta buɗe baki, dariyarsa ta tisa ya jiki. Dakin babbar kotun tarayya da ke Maitama, Abuja bai ta cika makil haka ba. Kowane kujera sheƙi yake, mutane na tsaye jikin bango. 'Yan jarida ɗauke da kyamarorinsu da aka kashe suna jiran daidai lokacin da za su ɗauki babban labarin ranar. Raɗaɗin maganganun mutane ya haifar da wani yanayi na matsananciyar jiran abin da zai faru, wanda ya sa sanyin na'urar sanyaya tsaki ta tsohon ginin kotun ya dahu. Zainab Aliyu ta taka a hankali zuwa gaban kotun, sanye da ankwa a hannayenta. Takun sawunta ya yi sauti a cikin shiru da ya ratsa ɗakin nan take lokacin da ma'aikacin kotu Sajan Ibrahim ya yi tsawa, "Ku tashi tsaye, kotu ta zauna." Kowa ya tashi tsaye yayin da Alkali Haruna Bello ya shigo ta ƙofa ta gefe, riƙe da tarin takardu a bazu. Mutum ne mai ƙiba, mai gashin toka da aka taje shi da kyau zuwa baya, kuma yana da irin fuskar da shekaru masu yawa na yankewa mutane hukunci ne kawai za su iya sassa'awa. Fuskar da ke nuna gajiyawa, gadara, da kuma raini lokaci zuwa lokaci. "Kuna iya zama," inji Alkali Bello, inda ya yarda takardun akan teburinsa da wani sauti mai ƙarfi da ya firgita da yawa daga cikin waɗanda ke wurin. Zainab ta cigaba da tsayawa a tsakanin 'yan sanda biyu, yayin da lauya Halima Usman, lauyar da gwamnati ta bata don kare ta, ta yi tsaye a ɓangarenta na hagu. Halima mace ce mai matsakaicin shekaru wadda ke ɗauke da nauyin shari'o'i da yawa amma bata da isasshen tallafi. Tana da duhu a ƙarƙashin idanunta da kuma rawar hannu kacan wanda ke nuna yawan shan shayi da rashin baccin dare. Shari'a mai lamba 47B na shekarar 2024, inji magatakardan kotun. Gwamnatin tarayya da Zainab Aliyu. Laifukan da ake tuhumarta da su sun haɗa da damfara ta yanar gizo, satar shaidar mutum da kuma babbar zamba. Ƙorafe-ƙorafen jama'a ya sake komawa cikin ɗakin kotun kamar tsuntsaye. Zainab ta ji ɗaruruwan idanu suna huda bayanta, suna yanke mata hukunci kafin ma a gabatar da wata shaida. Ta san wannan jin daɗi, ta daɗe tana fuskantarsa tsawon rayuwarta. Lauyan gwamnati, Kayode Shonibare, ya tashi tsaye cikin nuna ƙwarewa ta wasan kwaikwayo, yana gyara necktie ɗinsa kamar wani ɗan wasan kwaikwayo a ranar farko ta wasa. Mutum ne siriri, mai fi a fuska, wanda ke magana da irin wannan salon na mutanen da suka yi karatu a ƙasashen waje wanda nan take nuna bambancin aji a duk inda yake. Mai Shari'a Shonibare ya fara da murya mai sauti. "Muna da wata budurwa a gabanmu wadda ta tafka ɗaya daga cikin mafi haɗarin zamba da wannan kotun ta taɓa gani." Tsawon watanni, Malama Zainab ta yi riya a matsayin ƙwararriyar mai fassara, tana bada hidima ga manyan kamfanoni na ashe waje, cibiyoyin ilimi, har ma da hukumomin gwamnati. Ya yi shiru na ɗan lokaci don nuna muhimmancin maganar, yana tafiya a hankali a gaban alkali. Ta karɓi miliyoyin nairori a matsayin kuɗin fassara da ta yi ikirarin yi a cikin harsuna 10 mabambanta. Harsuna 10, Mai Shari'a, amma gaskiyar magana ita ce, wannan budurwar ko sakandare ba ta kammala da kyau ba, kuma ba ta da wani takardar shaida, digiri ko wata shaida da ke nuna cewa tana da ikon yin fassarar waɗannan harsunan. Shonibare ya juyo ga Zainab tare da murmushin da ya nuna kamar yana tausaya mata, amma kuma yana cike da raini. "Muna fahimtar cewa matsalarku ina iya kai mutane ga yanke shawarar da ba ta dace ba, amma zamba zamba ce, ba tare da la'akari da yanayin da aka tsinci kai ba." Zainab ta matse hannayenta a cikin ankwa. Kowace kalma daga bakin lauyan gwamnati ta zama kamar guduma ce da ke dukan mutuncinta, ba don gaskiya ba ne, a'a, don babu wanda ke da sha'awar saurarar ɓangaren labarinta. Alkali Bello ya ci gaba da duba takardun tare da nuna ƙosawa a fuskarsa, kamar dai wannan shari'ar tana ɗaya daga cikin jerin ayyukansa na yau da kullum da suka dame shi. Ya yi hamma ba tare da ya damu da ya rufe bakinsa ba. "Shin akwai abin da lauyar kariya ke da shi kafin mu ci gaba?" Ya tambaya cikin murya maras amsa, ba tare da ya ɗaga kansa daga takardun ba. Lauya Halima Usman ta gyara muryarta. Hannayenta na rawa yayin da take riƙe da tsohuwar dabarar rubutunta. Mai Shari'a, wacce nake karewa tana tabbatar da cewa bata da laifi.
Zargin da ake mata ya samo asali ne daga rashin fahimta tsakaninta da ma'aikatanta. Malama Zainab a shirye take ta tabbatar da cewa tana da ƙwarewar da ta ce tana da ita. Tabbatarwa? Alkali Bello a harshe, ya ɗaga kansa, girarsa ta age cikin mamaki da dariya. Kuma ta yaya za ta tabbatar da cewa tana jin harsuna 10? Ko tana son ta rera mana waƙa a cikin kowane ayan harsunan ne? Wasu dariyar tsoro ta bazu daga cikin jama'a. Alkali ya yi murmushi saboda ya gamsu da barkwancin nasa. Mai shari'a, tare da dukan girmamawa, Halima ta yi ƙoƙarin ci gaba amma Bello ya katse ta da hannunsa. Malama Halima, na duba wannan shari'ar, wacce kike karewa tana da shekaru 23 kacal. Ta girma a cikin wani talakawan unguwa na Kabusa, kuma bisa ga bayanan da muke da su, ta yi aiki tana share ofisoshi kafin wannan da ake zargin sana'ar fassarar ce. Ya kalli Zainab kai tsaye. Babu wani tarihin karatun boko na gaba da sakandare, babu wata takardar shaida ta duniya, babu wani abin da ke nuna cewa wannan budurwar za ta iya jin harsuna uku, ma balle kuma harsuna 10. A lokacin da Zainab ta ɗaga kanta, idanunta, waɗanda suka kasance a sa a duk tsawon lokacin shari'ar, suka haɗu kai tsaye da na alkali. Akwai wuta a cikin wancan kallo. Akwai shekaru masu yawa na wulakanci, na rashin darajawa, da na zama marar amfani. Ina neman izinin yin magana, mai shari'a, in ji ta cikin murya bayyananna kuma mai ƙarfi. Alkali Bello ya kalle ta cikin mamaki. Yawancin waɗanda ake tuhuma suna yin shiru ne a lokacin sauraron ƙarar na farko, suna barin lauyoyinsu su yi magana a madadinsu. Amma akwai wani abu game da yadda wannan budurwar ta kalle shi wanda ya haifar masa da haushi da kuma son sani. Shin kina da wani abu mai amfani da zaki ƙara akan wannan shari'ar? Ya tambaya cikin murya mai nuna shakku. Ina jin harsuna 10, Zainab ta furta kowace kalma da tsantsar haske ba tare da alamar shakka a muryarta ba, kuma zan iya tabbatar da hakan a nan, yanzu, idan mai shari'a zai bani dama. Shiru da ya biyo baya ya kasance mai zurfi sosai har ana iya jin sautin hasken wutar lantarki na saman ɗakin. Kowa da ke wurin ya sunkuya gaba, kamar dukan duniya tana riƙe da numfashinta, kuma sannan Alkali Haruna Bello ya yi abin da babu wanda ya yi tsammani. Ya janye kansa baya kuma ya kwashe da wata dariya mai ƙarfi. Ba dariya ce ta ladabi ko ta tsari ba, dariya ce mai amo, kusan hauka, wadda ta sa jikinsa duka ya girgiza akan kujerarsa ta alkali. Wannan abin mamaki ne, ya furta tsakanin dariyarsa, yana goge hawayen idanunsa da babban farin mayafi. Wacce ake tuhuma tana son ta tabbatar mana da cewa tana jin harsuna 10 a cikin kotuna ta. Wasu dariyar suka haɗu da na alkali. Lauyan gwamnati Shonibare ya yi murmushi mai faɗi, yana girgiza kansa cikin mamaki. Wasu mutane daga cikin jama'a sun yi dariya a bayyane, wasu kuma suna yin tsegumi. Malama Zainab, Alkali Bello ya sami damar daidaita dariyarsa don yin magana, kodayake muryarsa tana rawa da farin ciki. Ina da raha tunaninki, amma wannan kotun shari'a ce, ba shirin nuna hazaƙa na talabijin ba. Ba za mu ɓata lokacin kotu da wasan kwaikwayo na gidan wasa ba. Shin shari'a tana nufin wasan kwaikwayo a gare ku? Muryar Zainab ta yanke iskar ɗakin kamar wuƙa. Dariyarta ta alkali ta tsaya nan take. Idanunsa suka rabe kuma na ɗan lokaci shiru mai hatsari ya cika ɗakin. Kiyi haƙuri. Muryarsa ta sauka zuwa wani sautin barazana. Zainab ta matsa gaba, ya tak, tana watsi da jan da lauya Halima Usman ta yi mata a hannu don yin gargaɗi, tare da dukan girmamawa, mai shari'a, kun riga kun yi mini dariya ba tare da kun saurari abin da nake da shi ba. Kun yanke mini hukunci ba tare da kun bani damar gabatar da kariyata ba. Idan wannan ba wasan kwaikwayo ba ne, to ban san abin da yake ba. Sajan Ibrahim ya matsa gaba yana shirin tsoma baki idan abin ya tsananta, amma alkali ya ɗaga hannu don tsayar da shi. Bello ya sunkuyo gaba yana aza gwiwar hannunsa akan tebur. Kina da ƙarfin zuciya, Malama Zainab, na amince da hakan, amma ƙarfin zuciya ba zai cece ki daga hujjojin da ke kanki ba. Hujjojin shari'a ne, Zainab ta amsa. Ko kuma, mutanen da suka fassara su ne suka yi shari'a domin ba su taɓa damuwa su tabbatar da ko da gaske zan iya yin abin da na ce zan iya ba. Kuma me ya sa za mu yi hakan? Shonibare ya sa baki daga kujerarsa. Me ya sa gwamnati za ta ɓata lokaci da kuɗi tana tabbatar da ikirarin tatsuniya na wani wanda ke ƙoƙarin kauce wa sakamakon ayyukansa? Domin wannan shine aikinku. Zainab ta juyo ga lauyan gwamnati, muryarta na ƙara samun ƙarfi. Aikinku shine ku nemi gaskiya.
Ba ku ɗauka cewa mutum yana da laifi ba bisa ga son zuciya da wariya. Kotu, Alkali Bello ya ɗauki gudumarsa a kan tebur. Malama Zainab, kina kan hanyar hamari. Ina baki shawarar ki yi shiru kafin in tsare ki saboda raina kotu. Zainab ta ja numfashi mai zurfi. Ta ji zuciyarta tana bugawa da ƙarfi sosai har ta yi tunanin kowa a cikin ɗakin yana jin sautinta. Amma ba za ta koma baya ba. A'a, wannan karon ta daban ne, tana komawa baya tsawon rayuwarta. Mai shari'a, Halima Usman, ta hanzarta shiga tsakani. Muryarta tana rawa amma tana da ƙuduri. Ina neman izini a hukumance a ba wacce nake karewa dama ta tabbatar da gwanintarta na harshe. Idan za ta iya tabbatar da cewa tana jin harsunan da ta ce tana ji, wannan zai sauya fasalin wannan shari'ar gaba. Alkali Bello ya kalle ta cikin rashin yarda da ɓacin rai. Malama Halima, ko kina nufin mu maida wannan kotun wurin jarrabawar harsuna ne? Ina nufin mu ba wacce nake karewa damar kare kanta daidai da tsari. Halima ta amsa tana samun ƙarfin zuciyar da bata san tana da shi ba. Shin ashe wannan ba shine abin da shari'a ke wakilta ba? Alkali ya koma baya kan kujerarsa wadda ta yi kuka saboda nauyinsa. Ya kalli Zainab na wani lokaci mai tsawo, idanunsa suna auna ta kamar wata tatsuniya ce da ba zai iya fassarawa ba. Akwai wani abu game da wannan budurwar da ya dame shi. Ba kawai da ƙarfin fuskarta ba ne, a'a, tsantsar tabbaci ne da ke cikin idanunta. Haka ne, ya ce a harshe, ga mamakin kowa a ɗakin. Zan baki damar ki na ki kunyata kanki a bainar jama'a. Amma idan kika gaza kuma lallai za ki gaza zan ara miki laifin raina kotu da hana gudanar da shari'a akan jerin manyan matsalolin laifukan da kike fuskanta. Ya juyo ga sakatarensa, tuntuɓi sashen koyar da harsuna na Jami'ar Abuja. Ina buƙatar su turo mana da malamai guda 10, ƙwararre akan kowane harshe da Malama Zainab ta yi ikirarin tana ji. Zainab ta ji wani irin farin ciki da kuzari ya ratsa jikinta. A harshe ta sami damarta, a harshe wani zai saurare ta. Malama Zainab. Alkali Bello ya kalle ta da irin wannan murmushi na raini da ya saba yi tsawon shekaru. Ina fata kin san abin da kike yi, domin idan wannan ya ƙare, ba kawai zan yanke miki hukuncin zamba ba ne, har ma dukan duniya za su san irin maƙaryaciyar da kike. Ni ba maƙaryaciya ba ce, Zainab ta amsa cikin murya mai natsuwa amma mai ƙarfi. Kuma idan wannan ya ƙare, za ku bani haƙuri. Ɗakin ya cika da surutai na mamaki da tsoro. Babu wanda ko da kaɗan ya taɓa yi wa Alkali Bello magana haka. Kotu, guduma ta sake bugawa. Alkali ya kalli Zainab da wani irin fushi da kuma wani abu da za a iya kira girmamawa. An ɗage wannan shari'ar har sai lokacin da masu tantancewa suka hallara. Za a ci gaba bayan kwana 3. Kuma ki yarda da ni, Malama Zainab, waɗannan kwanaki 3 su ne kwanakinki na ƙarshe na 'yanci da za ki ji daɗi na dogon lokaci. Yayin da 'yan sanda suke fitar da ita daga ɗakin kotun, Zainab ba za ta iya daina tambayar kanta ko ta tafka babban kuskure mafi girma na rayuwarta ba, ko kuma a harshe ta ɗauki matakin farko zuwa ga gaskiyar da take nema. Abin da ba ta sani ba shi ne, kwanaki masu zuwa za su bayyana asirin da zai sauya ba kawai makomarta ba, har ma da ta kowa da ke cikin wannan ɗakin. Sautin ƙarfe na ƙofofin da suka rufu ya yi amo kamar tsawa a kunnen Zainab. Gidan gyaran halinka na Kuje, wani gini ne mai hawa uku wanda ke wari da sinadarin tsaftace gida mai ƙarfi. Gauraye da wahalar ɗan adam. Ganuwar farar fata da ke kwashewa a kusurwoyi sun nuna kamar suna shanye dukan hasken rana da ke yayin shigowa ta ƙananan tagogi masu ɗauke da gashin ƙarfe. Zainab ta bi ta hanyar tsakanin sel tana tare da jami'ai biyu. An cire mata ankwa, amma jin daɗi na matsi ya ci gaba da wanzuwa, yanzu yana da nauyi fiye da kowane ƙarfe. Wasu mata fursunoni suna kallonta daga sel ɗinsu, wasu cikin sha'awa, wasu kuma da irin wannan kallo mara rai wanda tsarewa na dogon lokaci kawai ke iya haifarwa. Cell lamba 47C, in ji jami'ar kurkuku Aisha, mace matashiya mai fuska ta aiki amma bata da rashin tausayi, ta buɗe ƙofa ta rufe da wani sauti mai ban tsoro wanda ya yi amo a duk hanyar. Kina da abokiyar zama, ina fata za ku daidaita. Zainab ta shiga kuma ƙofa ta rufu a bayanta da wani sauti mai ƙarfi da ya sa jikinta ya yi sanyi. Sel ɗin ya kasance ƙarami, gadaje guda biyu sirara mabambanta, ƙaramin sink na wanke hannu, banɗaki mara sirri, da kuma taga mai tsayi sosai wadda kawai take tunatar da su cewa akwai duniya a waje, amma ba za su iya kaiwa gare ta ba.
A kan gadon Hassa. Wata mace mai matsakaicin shekaru ta ɗaga kanta daga tsohon littafin da take karantawa. Mama Kande tana da fuskar da ke ɗauke da alamomin labarai da tabbas ba za ta taɓa raba su da kowa ba. Gashinta mai toka an kitsa shi da kyau zuwa baya, kuma idanunta, ko da yake suna da gajiya, suna ci gaba da riƙe haske na ilimi da wayewa. Ash ke shahararriyar mai jin harsuna da yawa, inji Mama Kande tare da murmushi. Dukan gidan yarin nan suna maganarki. Budurwar da ta ƙalubalanci Alkali Bello kuma take raye don ta bada labarin. Zainab ta zauna a gadon sama tana jin sanyin katifa siririya a rashin jikinta. Ba ta amsa nan take ba. Ta kasance a gajiye ba kawai a jiki ba, har ma a zuciya. Kuzari na lokacin shari'ar ya tafi, yana barin wani nauyi mai zafi a ƙirjinta. "Ni ba shahararriya ba ce," ta ce a bushe. "Kawai ni mutum ce da ta gaji da a raina ta." Mama Kande ta yi dariya mai ban takaici. "A nan ciki kowa yana da abin da ya gaji da shi, bambanci shine yawancin mutane sun riga sun saduda, ke kuma kina da wuta har yanzu. Wannan yana da hatsari a irin wannan wurin." Hatsari? Me yasa? Domin bege yana da zafi fiye da saduda. Mama Kande ta rufe littafinta. Da gaske kina jin harsuna 10? Zainab ta gyaɗa kanta tana kallon silin. Inda kin mai daɗi, 11 ma, a gaskiya, amma babu wanda ya tambaya. 11? Mama Kande ta tashi tsaye cikin sha'awa ta gaske. Ta yaya zai yiwu budurwa mai shekarunki ta ji harsuna 11? A karon farko cikin kwanaki, Zainab ta ji tana son yin magana. Wataƙila saboda Mama Kande ba ta kalle ta da raini ko ba. Wataƙila saboda a cikin wannan ɗan ƙaramin fili duka biyun sun zama ‘yan adam ne kawai da ke ƙoƙarin rayuwa. Kakata, Zainab ta fara da muryar da ta yi sanyi da tunawa da baya. Kaka Amina ta yi aiki tsawon rayuwarta a matsayin mai wanke-wanke da shara ga iyalan jami'an diflomasiyya a Abuja. Duk lokacin da wani iyali suka tafi, wasu iyalan suna zuwa. Jamusawa, Faransawa, Sinawa, Rashawa, Larabawa. Ta koyi ɓangarorin duk waɗannan harsunan don ta sami damar sadarwa da su, don ta zama mai mahimmanci a gare su. Mama Kande ta saurara cikin shiru, kuma Zainab ta ci gaba. Lokacin da iyayena suka mutu a hatsarin mota ina da shekaru 5, kakata ta ɗauke ni kuma ta tafi da ni duk waɗannan gidajen. Yayin da take wanke-wanke, girki, da guga, ni kuma nakan zauna da yaran waɗancan iyalai, ina wasa da su, ina cin abinci da su, ina koyo da su. Muryarta ta karye lokacin da take tunawa. Jami'an diflomasiyya suna sauyawa kowace shekara biyu ko uku. Duk lokacin da na sami da'awa sai ta tafi. Duk lokacin da na koyi sadarwa sosai a cikin wani harshe, sai wani sabon iyali ya zo da wani harshe daban, amma ban taɓa daina koyo ba. Hakan ya zama hanyata ta ci gaba da riƙe waɗancan abubuwan tunawa da haɗin gwiwa. Kuma kakarki fa? Mama Kande ta tambaya a hankali. Ta mutu shekaru 2 da suka gabata, bugun zuciya. Shekaru 50 na aiki daga safe zuwa dare ne suka kashe ta. Zainab ta rufe idanunta da ƙarfi. Kuma na rage ni kaɗai, ba tare da karatun jami'a ba, ba tare da takardar shaidar da za ta tabbatar da abin da na sani ba, kawai ina da harsuna a kaina kuma babu hanyar tabbatar da cewa gaskiya ne. To sai kika fara aiki a matsayin mai fassara, Mama Kande ta dara. Na yi ƙoƙarin samun aiki a hukumomin gwamnati da na gida, amma dukansu suna buƙatar digiri na jami'a da takardun shaida na duniya. Babu wanda yake son bani ko da dama, aya na tabbatar da abin da zan iya yi. Bacin rai ya kasance a fili a muryarta. Don haka, na iri ta wasa na a yanar gizo. Ina bada hidimata, ina karɓar kuɗi, asada na manyan hukumomi, kuma ina yin fassara marar kuskure. To me ya sa kike a nan? Zainab ta buɗe idanunta kuma ta kalli Mama Kande kai tsaye. Domin wani ya yanke shawarar cewa ba zai yiwu ba budurwa marar karatun jami'a ta iya yin abin da nake yi. Sun bayar da rahoton cewa aikin fassarar da nake yi zamba ce, ba tare da sun taɓa damuwa su duba ingancin aikina ba. Kuma yanzu ina nan ina jiran in tabbatar da abin da bai kamata ma in tabbatar da shi ba. Sautin takun sawun da ke gabatowa ya katse maganarsu, ƙofa ta buɗe kuma jami'ar kurkuku Aisha ta sake bayyana, "Zainab, kina da baƙo, ɗakin tattaunawa." Zainab ta sauko daga gadon sama cikin ruɗu. Ba ta kira kowa ba, ba ta da kowa da za ta kira. Ɗakin tattaunawa ya kasance ƙaramin fili da aka raba shi da teburin ƙarfe. Zaune a Poyan, zaune akwai lauya Halima Usman, amma ba ta kaɗai ba ce.
Tare da ita akwai wata mace mai kyan gani da kwarewa, ɗauke da jakar fata ta aiki akan tebur. "Zainab, wannan ita ce Dr. Aisha Muhammad," Halima ta yi gabatarwa. "Ita ce masaniya akan tunanin Adam ta fuskar shari'a. Lauyan gwamnati Shonibare ya buƙaci a binciki tunaninki kafin shari'a ta gaba." Zainab ta ji wani kulutu ya hasu a makogwaronsa. "Binciken tunani, me yasa?" Dr. Aisha ta yi magana da murya mai natsuwa da warewa. "Hanya ce ta tsari a shari'o'in da wanda ake tuhuma ke nuna halayen da za a iya kira marasa saba da su. Tattaunawarki da Alkali Bello ya tada wasu alamomin tambaya." "Alamomin tambaya?" Zainab ta ji fushi na ƙaruwa. "Kare kaina ya zama wani hali maras kyau?" "Ba haka ba ne," Halima ta saba da sauri. "Zainab, saurara. Lauyan gwamnati yana ƙoƙarin gina wani tarihin da zai nuna cewa kina da matsalar tunani ta yadda kike tunanin abubuwan da ba gaskiya ba ne. Suna son su nuna cewa da gaske kina tunanin kina jin wannan harsunan alhalin ba haka ba ne." "Wannan abin hauka ne," Zainab ta doki teburin da tafin hannunta. "Bani da hauka. Babu wanda ya ce kina da shi." Dr. Aisha ta ci gaba da amfani da muryarta ta natsuwa. "Amma ina buƙatar in yi bincikena. Zan yi miki wasu tambayoyi kuma ina buƙatar ki bani amsa ta gaskiya gaba ɗaya." Tsawon sa'a guda da ta biyo baya, Zainab ta amsa tambayoyi daban-daban game da ƙuruciyarta, mutuwar iyayenta, rayuwarta da kakarta, yadda ta koyi harsuna, yadda take jin kaɗaici, tsoronta, burinta, da ɓacin ranta. Dr. Aisha tana rubutu sosai, fuskarta babu alamar abin da take tunani. Tambaya ta ƙarshe ta ce a ƙarshe: Shin kun taɓa jin cewa mutane ba sa fahimtar ku, cewa kuna rayuwa a cikin wata duniya daban da ta sauran mutane? Zainab ta yi tunani sosai kafin ta amsa. "Kowace rana ta rayuwata, amma ba don ina da hauka ba, a'a, don na rayu a cikin duniyoyi da yawancin mutane ba za su taɓa rayuwa a ciki ba. Na yi magana a cikin harsunan da yawancin mutane ba za su taɓa koya ba. Na ga yadda kalmomi za su iya gina gadoji ko kuma katange mutane. Don haka ina rayuwa a duniya mabambanci, amma gaskiya ce, tana da gaskiya kamar wariyar da taka wani nan." Masanar ta rufe littafinta. "Na gode da haɗin kanki, Zainab. Zan gabatar da rahoton kafin shari'a." Lokacin da ta tafi, Halima ta matso kusa da Zainab, fuskarta cike da damuwa. "Akwai wani abu kuma da kike buƙatar sani. Alkali Bello ya tuntuɓi Jami'ar Abuja, amma ba kawai don samun masu tantancewa ba ne." "Me kike nufi?" "Ya binciki tarihin rayuwarki sosai, kuma ya sami wani abu." Halima ta fitar da wasu takardu daga jakarta. "Shekaru da suka gabata, lokacin kina da shekaru 17, kin nemi gurbin karatu kyauta a kwalejin harsuna ta duniya. Ko kin tuna?" Zainab ta gyaɗa kanta a hankali. "Sun ci ni. Sun ce abin da na rubuta ba zai yiwu ba domin na ce ina jin harsuna da yawa ga shekaruna." "Haka ne. Kuma Bello yana amfani da wannan a matsayin shaidar cewa kin daɗe kina har ya game da iyawarki tsawon shekaru. Yana cewa hakan hali ne na zamba tun da daɗewa." Ɗakin ya nuna kamar yana matsewa a kusa da Zainab. Duk lokacin da ta yi ƙoƙarin matsawa gaba, sai tsarin shari'ar ya turo ta baya. Kowane ƙoƙari na tabbatar da kanta ya zama wata shaida a kanta. "Shin akwai wani abu kuma?" Ta tambaya tana tsoron amsar. Halima ta yi shakka kafin ta ci gaba. "Masu tantancewar da za su zo, Bello ya nemi malamai mafi tsauri da aka sani da rashin sassauci. Ba sa zuwa don su baki dama ta adalci ba ne, Zainab. Suna zuwa ne don su tarwatsa ki." Shiru da ya biyo baya ya kasance mai nauyi sosai. Zainab ta ji nauyin dukan tsarin shari'ar yana matse ta, yana ƙoƙarin murƙushe waccan wutar bege da ke ci gaba da ruruwa a ƙirjinta. "Wane lokaci nake da shi?" Ta tambaya a ƙarshe. "Kwanaki 2 kacal. Shari'ar tana jibi. To ina buƙatar in yi amfani da kowane daƙiƙa." Zainab ta tashi tsaye, ƙudurinta ya sake sabuwa duk da komai. "Halima, ina buƙatar ki samo mini wani abu. Littattafai, abubuwan karatu na kowane harshe da zaki iya samu. Idan suna son su maida wannan abu mai wuya, to zan shirya kamar yadda ban taɓa yi ba a rayuwata." Halima ta kalle ta cikin sha'awa da kuma baƙin ciki. "Zainab, ko da kin tabbatar da cewa kina jin wa'ancan harsunan, lauyan gwamnati yana da sauran zarge-zarge. Masu amfani da fassararki waɗanda suka bada rahoton zamba, ƙorafe-ƙorafe game da fassarori marasa kyau." "Fassarori marasa kyau?" Zainab ta katse ta. "Wace fassara ce marar kyau? Ina da tabbacin cewa babu."
Akwai mutane uku da suka ce fassarar da kika yi musu tana ɗauke da manyan kuskure da suka jawo musu asarar kuɗi da kuma mutunci. Zainab ta ji kamar an bugu cikinta da naushi. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina duba kowace fassara har sau uku. Ina da tsantsar kula, ba zan taɓa bayar da aiki mai kuskure ba. Ko kina da kofin waɗancan fassarorin? Dukansu suna cikin kwamfutarki, amma 'yan sanda sun waje ta a matsayin shaida. Halima ta yi rubutu. Zan nemi izinin duba waɗancan fayilolin. Idan za mu iya tabbatar da cewa fassarorin suna da kyau, wannan zai rushe wani ɓangare na zargin lauyan gwamnati. Lokacin da Zainab ta koma shelfinta, Mama Kande tana jiranta da fuska mai cike da sha'awa. Labari mara kyau kuma yana po muni, Zainab ta kwanta a kan gadonta. Ba wai kawai zan tabbatar da cewa ina jin harsuna 10 a gaban malamai da suka riga sun yanke shawarar cewa ina ƙarya ba ne. Har ila yau, dole ne in tabbatar da cewa fassarorina ba su da kuskure kuma in kare kaina daga rahoton binciken tunani wanda tabbas zai nuna cewa ina da matsalar mafarki. Mama Kande ta yi fito kan. Lokacin da kika ce kina da wuta, ba wasa kike yi ba. Amma, Zainab, shin kina da tabbacin kina son ci gaba da wannan? Ko za ki iya amincewa da rage hukunci, ki yi gajeren zama a gidan yari, sannan ki ci gaba da rayuwarki? In saduda. Zainab ta kalli silin ɗin. In amince cewa duniya tana da gaskiya kuma ni ina da kuskure. Ba zan iya ba, Mama Kande. Idan na saduda yanzu, zan kasance na ci amanar kakata, dukkan shekarun koyo, da dukkan yaran da ke da hazaka amma ba su da takardun shaida da za su tabbatar da ita. To ki huta. Mama Kande ta kashe wutar ɗakin. Domin a cikin kwanaki 2 za ki buƙaci dukkan ƙarfin da kike da shi. A cikin duhu, Zainab ta rufe idanunta. Amma ba ta iya bacci ba, tunaninta yana ta duba kalmomi. Na hau da salon magana na kowane harshe da ta koya. Amma fiye da haka, tana tunanin dukkan lokutan da aka raina ta, aka yi watsi da ita, aka ta. Duniya tana dab da ganin abin da za ta iya yi, kawai tana fata hakan zai wadatar. Asuba ta fari ta zo gidan yarin da irin wannan shiru mai nauyi wanda ke wanzuwa a wuraren da 'yan suke zama abin tunawa kawai. Zainab ba ta yi barci ba. Idanunta suna zafi saboda gajiya. Amma tunaninta yana ci gaba da sarrafa abubuwan Mandarin, Larabci, Jamusanci, da Faransanci. Mama Kande tana yin minshari a hankali a gadon jasa sauti ne mai natsuwa a tsakiyar rashin tabbas. Zainab ta kwashe dukan dare tana rada kalmomi a hankali. Kowane harshe yana gudana kamar ƙoramai da ke hauhawa a cikin tekun tunaninta. Sautin takun sawun da ke gabatowa ya katse mata tunani. Ya yi wuri da yawa don ƙarin safe. Ƙofa ta rufe ta buɗe kuma jami'ar kurkuku Aisha ta bayyana da fuska mai tsanani. Zainab, kina da baƙo. Ɗakin tattaunawa. Yanzu. Mama Kande ta tashi cikin firgici. A wannan lokacin, wane ne ke ziyartar mutum kafin gari ya waye? Zainab ta sauko daga gadonta, zuciyarta ta fara bugawa da sauri. Ta bi jami'a Aisha ta hanyoyin da babu kowa, sautin takun sawunsu yana amo kamar gangunan yaƙi. Lokacin da suka isa ɗakin tattaunawa, mamaki ya bayyana sosai a fuskar Zainab. Zaune a miyayen ɓangaren teburin, akwai wani mutum can, sasar Sin mai fuska mai cike da damuwa da kuma jakar kasuwanci a kan cinyarsa. Ta gane shi nan take, Injiniya Wang. Mr. Wang, ta furta cikin rashin yarda. David Wang ya tashi tsaye da sauri, hannayensa na rawa a bayyane. Yana ɗaya daga cikin abokan ciniki uku da suka ba da rahoton cewa fassararta zamba ce. Yana aiki ga wani kamfanin fasaha na ƙasar Sin da ke buƙatar fassarar takardu daga Turanci zuwa Mandarin don faɗaɗa kasuwancinsu a Najeriya. Malama Zainab, ina buƙatar yin magana da ke. Muryarsa ta fito da ƙyar, kamar kowace kalma tana buƙatar ƙoƙari mai yawa na jiki. Ba ni da lokaci mai yawa, lauyana bai san ina nan ba. Jami'a Aisha ta rufe ƙofar, amma ta ci gaba da tsayawa a ciki saboda tsarin ziyara marar izini. Me kake yi a nan? Zainab ta zauna a hankali tana ƙoƙarin fahimtar wannan yanayi na ban mamaki. Wang ya shafa fuskarsa da hannayensa kuma Zainab ta lura da duhun da ke rashin idanunsa da kuma matsin lamba a kafadunsa. Na zo ne in gaya miki gaskiya, gaskiyar da ya kamata in gaya tun farko. Shiru da ya biyo baya ya kasance mai nauyi sosai har Zainab tana iya jin bugun jininta. Fassararki ta kasance marar kuskure.
Wang ya fitar da kalmomin kamar ya daɗe yana riƙe da numfashinsa tsawon watanni. Kowace takarda da kika fassara wa kamfanina tana da kyau sosai. Ta fi ta kowace hukuma ta ƙwararru da muka taɓa amfani da ita a baya. Abokan kasuwancinmu a Beijing sun yi sha'awar yadda kika fassara kalmomin fasaha da kuma fahimtar al'adunsu. Zainab ta ji kamar ƙasa tana girgiza a ƙarƙashin ƙafafunta. To, me yasa? Domin shugabana, babban daraktan kamfanin, ya gano cewa na sauƙi hidimarki ba tare da na duba takardun shaidarki na jami'a ba. Wang ya sunkuyar da kansa, kunya ta bayyana a fuskarsa. Ya yi barazanar korata daga aiki idan ban sami hanyar da zan nuna me yasa na kashe kuɗin kamfanin ga mai fassara marar takardar shaida ba, kuma ya yanke shawarar lalata rayuwarki don ceton aikina. Zainab ta ji wani fushi da kuma gaskiya suna haɗuwa a ƙirjinta. Ba shi da sauƙi haka. Haka ne. Wang ya ɗaga kansa, idanunsa suna cike da hawaye da ba su zubo ba. Lauya Barrister Roberto, lauyan kamfaninmu, ya ba da shawarar cewa mu ba da rahoton cewa fassarar tana da kuskure. Ya ce ita ce kaɗai hanyar da za mu sami kuɗinmu kuma mu kare kamfanin daga kowane nau'in shari'a. Ya ba da shawarar mu yi ƙarya. Ya ba da shawarar yin ƙarya, muryar Zainab ta ɗaga sama. Ya ba da shawarar kare buƙatun kamfani, Wang ya gyara cikin ɗaci. A duniyar kasuwanci, Malama Zainab, gaskiya ba ta da amfani idan aka kwatanta da kuɗi, amma ni, bana iya barci tun lokacin da na sanya hannu akan waccan sanarwa ta ƙarya. Ina da 'ya mace mai shekarunki. Duk lokacin da na kalle ta, nakan ga fuskarki a cikin labarai, ana wulaƙanta ki a gaban jama'a saboda abin da baki yi ba. Zainab ta ja numfashi tana ƙoƙarin daidaita tunaninta. Me yasa kake gaya mini wannan yanzu? Me yasa ba kafin shari'ar ba? Domin ni matsoraci ne, Wang ya amsa cikin murya mai karyewa. Domin ina buƙatar aikina, kuɗin shigana, da mutuncina. Amma ganin abin da suka yi miki, ganin Alkali Bello yana yi miki dariya a talabijin ya yi yawa. Matata ta gaya mini jiya da daddare cewa ba za ta iya ci gaba da zama da mutum maras mutunci ba, kuma tana da gaskiya. Ya fitar da wani babban ambulaf daga jakarsa. A nan akwai komai. Kofin fassarar asali tare da amincewar abokan kasuwancinmu a Beijing. Email ɗin da suke yabawa aikinki, da kuma sanarwa ta da na rantse a kai, ina amincewa da cewa na yi da ƙarya saboda matsin lamba na kamfani. Zainab ta karɓi ambulaf ɗin da hannaye masu rawa. Yana da nauyi, cike da takardun da za su iya sauya shari'arta gaba ɗaya. Mr. Wang, shin ka san abin da wannan ke nufi gare ka? Ta tambaya a hankali. Amincewa da yin rantsuwar ƙarya na iya kai ka gidan yari. Na sani, Wang ya yi murmushi mai cike da baƙin ciki. Amma na fi son in kasance a gidan yari tare da mutuncina fiye da in kasance a waje a matsayin maƙaryaci. 'Yata ta cancanci uba da za ta iya yin alfahari da shi. Jami'a Aisha ta matso kusa da teburin. Mista, ina buƙatar in fitar da kai. Wannan ziyarar ba ta da izini na hukuma. Wang ya tashi tsaye, amma kafin ya tafi ya kalli Zainab kai tsaye a idanu. Malama Zainab, ke mutum ce ta musamman. Kada ki bari kowa ya shawo kanki akasin haka. Kuma idan za ki ba ni dama in baki shawara, lokacin da kike cikin wancan zakin gobe, kada kawai ki tabbatar da cewa kina jin waɗancan harsunan, ki tabbatar da dalilin da ya sa hakan ke da mahimmanci. Ki tabbatar da cewa harshenka ta gaske ba ta buƙatar takardar shaida don ta kasance mai amfani. Lokacin da ya tafi, Zainab ta rage ita kaɗai a cikin ɗakin, tana riƙe da ambulaf ɗin kamar wata hanyar tsira ce. Hawaye da ta daɗe tana riƙewa tsawon kwanaki a ƙarshe suka fara zuba. Ba hawaye ba ne na baƙin ciki, a'a, na sauƙi ne, gauraye da fushi ga dukkan abubuwan da ta fuskanta saboda ƙaryar manyan kamfanoni. Ƙofa ta sake buɗewa kuma lauya Halima Usman ta shigo da sauri da gashi ba ta shi da kyau ba da kuma fuska ta firgici. Zainab, me ya faru? Aisha ta kira ni tana gaya mini cewa David Wang ya zo nan, me yake so? Zainab ta miƙa mata ambulaf ɗin. Cetonmu. Yayin da Halima take duba takardun da sauri, idanunsa suna da fatawa da kowane shafi. Wannan abin mamaki ne. Da wannan za mu iya rushe dukan zargin zamba gaba ɗaya. Za mu iya tabbatar da cewa fassarorin asali suna da kyau kuma zargin ƙarya ne. Amma shin hakan zai wadatar? Zainab ta tambaya. Har yanzu dole ne in tabbatar da cewa ina jin harsunan, kuma lauyan gwamnati tabbas zai ce Wang yana ƙarya ne yanzu don ya taimake ni. Kina da gaskiya. Halima ta zauna, tunaninta yana aiki da sauri.
Muna buƙatar ari, muna buƙatar nemo sauran abokan ciniki biyu da suka zarge ki. Kuma ta yaya za mu yi hakan daga nan? Halima ta fitar da wayarta, ki bar mini wannan, ina da abokan hulɗa, idan wani ya sami sauyin tunani, kila sauran ma su samu. Tsawon sa'o'i masu zuwa, yayin da aka mayar da Zainab sel ɗinta, Halima tana aiki tuƙuru tana yin kira, tana tura imel, tana motsa kowane abokin hulɗa da take da shi a fannin shari'a. A cikin sel Mama Kande tana kallon Zainab cikin sha'awa, wani abu ya sauya, ta ce kawai, kina da fuska mabambanci. Ɗaya daga cikin waɗanda suka zarge ni ya zo ya bayyana cewa ya yi ƙarya. Zainab ta zauna tana cigaba da sarrafa komai. Ashe fassarorina suna da kyau sosai. Sun zarge ni da ƙarya ne don kare buƙatun kamfaninsu. Mama Kande ta yi fito, tsarin shari'ar yana kare kansa, labarin da aka saba ji, amma wannan karon wani ya sami ƙarfin zuciya na faɗar gaskiya. Zainab ta kalli ta ramar ta ga mai tsayi, ya sadaukar da komai don ya wanke sunana. Kuma wannan yana baki bege, yana bani fiye da bege. Yana bani shaidar cewa bani da hauka, cewa bani da kuskure, cewa duniya ce ke da kuskure game da ni. Sautin ba ƙarfi ya yi a ta hanyar sel. Lokacin motar littattafai ne na gidan yari, wanda ke wucewa sau biyu a mako tare da littattafai ga fursunoni. Wata yarinya ce ke tura motar tana tsayawa a kowane sel. Lokacin da ta isa sel lamba 47, Zainab ta gane ta. Ita ce Talatu, wata yarinya mai shekaru 19 da ta gani a wurin cin abinci. Tana da idanu masu kaifi da kuma irin baƙin ciki na mutumin da ya ga duniya da yawa tun yana matashi. Akwai wani littafi da kuke buƙata? Talatu ta tambaya da murya mai sanyi. Shin kina da wani abu akan harsunan harshen waje? Zainab ta tambaya cikin bege. Idanun Talatu suka haskaka, ta ce budurwar da za ta tabbatar da cewa tana jin harsuna 10. 11, a gaskiya, ina da wani abu gare ki. Talatu ta kalli hagu da dama a cikin hanyar kafin ta fitar da wani abu da aka naɗe da takarda. Lauyarki ta buƙaci in kawo miki wannan. Bai kamata in yi haka ba, amma ina gaskata da damammaki na biyu. Zainab ta buɗe kunshin kuma ta sami littattafai guda shida mabambanta a cikin harsuna daban-daban: Mandarin, Larabci, Rashanci, Jamusanci, Faransanci, da Portuguese. Ba littattafai ba ne na yau da kullum, a'a, takardun shari'a ne da na fasaha masu wuyar fahimta. Lauyarki ta ce ki yi karatu da waɗannan, Talatu ta yi raɗa, malamai gobe za su yi, samarin sanya miki tuntuɓe da kalmomi na fasaha na musamman. Ta yaya kika sani? Domin ɗaya daga cikinsu, Farfesa Chinedu Okafor, ya zo nan don tattaunawa da daraktan gidan yarin kwanaki kalilan da suka gabata. Na ji shi yana magana da daraktan game da yadda za su fallasa maƙaryaciyar da ke ikirarin tana da ilimin harshe da ba zai yiwu ba. Zainab ta ji jikinta ya yi sanyi. Shin ya ce wani abu kuma? Ya ce ya shirya takardun fasaha na musamman a cikin kowane harshe, kalmomin lafiya, shari'a da na kimiyya, abubuwan da kawai mutumin da ya yi shekaru yana karatu a jami'a zai iya sani. Mama Kande ta tashi tsaye. Wannan zalunci ne, suna shirya jarrabawar da aka tsara don ki gaza. Ba zalunci ba ne idan ba su taɓa alkawarin yin adalci ba. Zainab ta buɗe littafi na farko na Mandarin, idanunta suna bin shafukan. Amma zan iya koya. Kullum nakan iya koya. Kina da asa da sa'o'i 24? Talatu ta nuna. Ta yaya za ki haddace kalmomin fasaha a cikin harsuna shida a rana ɗaya? Zainab ta kalle ta da waƙan ƙuduri mai ƙarfi da ta cigaba da riƙewa tsawon rayuwarta. Irin yadda na yi dukkan sauran abubuwan, ba tare da saduda ba. Lokacin da Talatu ta tafi, Mama Kande ta kalli Zainab tana buɗe littafi bayan littafi, tana mai da hankali ga baya, shin kin san abin da ya fi bani sha'awa game da ke? Mama Kande ta ce bayan shiru mai tsawo. Ba wai don kina jin harsuna ba ne, a'a, domin ba ki taɓa yarda da shan kaye a matsayin zaɓi ba. Kakarta ta kasance tana gaya mini, duniya za ta gaya miki sau dubu ba za ki iya ba, ke kuma kawai kina buƙatar ki tabbatar musu sau ɗaya cewa za ki iya. Zainab ta kwashe dukan yini da dare tana karanta waɗannan littattafai. Ba ta kusanci abinci ba, ba ta motsa ba. Mama Kande tana kawo mata ruwa, tana tunatar da ita ta ja numfashi, amma Zainab tana cikin wata duniya daban, duniyar kalmomi, ma'ana, da haɗin gwiwar harshe. Lokacin da asuba ta fari ta fara shigowa ta taga mai tsayi, Zainab ta rufe littafi na harshe. Idanunta sun yi ja, jikinta yana rawa saboda gajiya.
Amma akwai wani abu mabanbanci a fuskarta. "A shirye?" Mama Kande ta tambaya. "A shirye," Zainab ta amsa. Jami'a Aisha ta zo da wuri. Zainab lokaci ya yi, lauyarki tana jiranki, yau ce ranar. Yayin da take bi ta hanyoyin zuwa wurin fita, wasu mata fursunoni suka fara dukan kofofin sel ɗinsu. Ba sauti ne na barazana ba, na goyon baya ne. Da yawa daga cikinsu sun ji labarinta. Da yawa daga cikinsu tsarin shari'ar ya yanke musu hukunci bisa ga abin da yake tunanin su ne maimakon abin da suke a gaskiya. Ki tabbatar musu, wata ta yi tsawa. Kada ki bari su murƙushe ki. Wata muryar ta haɗu. Zainab ta ji wani irin kuzari na musamman yana ratsa jikinta. Ba ta kaɗai ba ce, ba ta taɓa zama ita kaɗai ba. Dukan waɗancan fuskoki da bata sani ba a bayan kofofin ƙarfe sun kasance tunatarwa cewa akwai sauran mutane kamar ta, suna jiran damar tabbatar da gaskiyarsu. Halima Usman tana jiran ta a wurin shiri tare da wani abu da bata yi tsammani ba. Wata akwati. "Menene wannan?" Zainab ta tambaya. "Makomarki, idan komai ya tafi da kyau." Halima ta buɗe akwatin inda ta bayyana wasu tufafi masu kyan gani na ƙwararru. Ba saki shiga wannan ɗakin shari'ar a matsayin wadda ake tuhuma ba, saki shiga a matsayin ƙwararriyar da kike. Yayin da Zainab take sauya tufafi, Halima ta bata sabon labari. "Na sami abokin ciniki na biyu. Yana da shirin bayar da shaida cewa zarginsa shi ma ƙarya ne. Na ukun bai amsa ba tukunna, amma biyu cikin uku sun isa su haifar da shakku mai ma'ana. Kuma binciken tunani." Halima ta yi fuska. "Dr. Aisha ta gabatar da rahotonta, yana da gauraye. Bata ce kina da hauka ba, amma kuma bata kare ki gaba ɗaya ba. Ta ce kina da halayen da ba su saba ba da kuma babban tabbaci a kan ilimin da kika koyi da kanki. Wannan wata hanya ce kawai ta nuna cewa ba su yarda da ni ba." Haka ne, shi yasa kike buƙatar ki zama marar kuskure yau, ba kawai mai kyau ba, marar kuskure gaba ɗaya. Motar sufuri ta kai su kotu. Ginin ya nuna mabanbanci a arashin hasken rana, ya fi tsanani, ya fi ban tsoro, kamar filin wasa na da zamanin da inda jarumai ke fuskantar mutuwa. Amma Zainab ba ta zama irin mutumin da ya shiga ginin kwanaki kalilan da suka gabata ba. Yanzu tana da shaidu, tana da abokan gaba, kuma mafi mahimmanci, tana da gaskiya. Ɗakin kotun ya fi cika fiye da ranar farko. Kyamarorin labarai sun cika kowane kusurwa da aka bada izini. 'Yan jarida suna yin tsegumi a tsakaninsu, kuma a jere na farko malamai 10 na Jami'ar Abuja suna jiransu da fuskoki mabambanta tun daga sha'awa zuwa raini a fili. Alkali Bello ya shigo da irin wannan girman kai na koda yaushe, amma lokacin da idanunsa suka haɗu da na Zainab, wani abu ya sauya a idanunsa. Wataƙila ya gane cewa wannan nasarar ba za ta kasance mai sauƙi kamar yadda ya yi tsammani ba. Bari wasan ya fara, ya yi raɗa yana dukan gudumarsa. Kuma haka aka fara ranar da za ta sauya komai. Gudumar Alkali Bello ta yi sauti kamar harbin bindiga a cikin ɗakin da ya cika makil. Shiru ya ratsa ɗakin nan take, yanayin ɗakin ya yi nauyi sosai da tsoro da kuma jira. Kotu ta zauna. Bello ya furta kalmomin da irin wannan murya ta iko da ya saba da ita tsawon shekaru. Idanunsa sun duba taron mutane kafin su tsaya akan malamai 10 da ke zaune a jere na musamman a gaban teburin shari'a. "Malamai na Jami'ar Abuja, mun gode da kasancewarku. Yau za mu yi binciken da gaskiya nake tunanin nata lokaci ne, amma wadda ake tuhuma tana ce a yi shi." Zainab tana tsaye kusa da Halima, jikinta a miƙe, duk da gajiya mai tsanani da take ji a kowane ɓangare na jikinta. Sa'o'i 24 ba tare da barci ba, tana nazarin kalmomin fasaha da yawancin mutane za su kwashe shekaru suna koyo, amma ita ba ta kasance kamar sauran mutane ba. Farfesa Chinedu Okafor ya tashi tsaye yana gyara gilashinsa da wani hali da ke nuna girman kai na ilimi. Mutum ne siriri, mai gashin kansa da aka taje shi da kyau da man gashi. Mai shari'a ya fara da murya bayyananna. "Abokan aiki na da ni mun shirya bincike mai tsauri sosai. Ba kawai magana ba ne a cikin harsuna mabambanta, a'a, tabbatar da sanin kalmomin fasaha ne, fahimtar al'adu, da kuma ikon fassarar musamman. Ku ci gaba." Bello ya yi nuni da hannunsa, yana komawa baya a kan kujerarsa kamar mutumin da ke shirin kallon wasan da na banza. Farfesa Chinedu ya buɗe wata babban fayil. "Malama Zainab, za mu fara da Mandarin." Farfesa Tanaka, kodayake tana koyar da harshen Japananci, tana kuma jin Mandarin kuma ita Ce za ta tantance wannan ɓangaren na farko. Wata mace 'yar ƙasar Japan ta tashi tsaye, Farfesa Tanaka, tana da natsuwa sosai amma idanunta suna da kaifi na bincike. Ta yi magana cikin harshen Mandarin da sauri kuma cikin tsari, tana buƙatar Zainab ta karanta wata takarda ta lafiya sannan ta fassara ma'anarta zuwa harshen Hausa, ta mika mata takardan. Zainab ta karɓi takardan. Ta kasance takarda ta lafiya mai wuyar gaske game da aikin tiyata na zuciya, cike da kalmomin kimiyya da za su sa kowane ƙwararren mai fassara ya yi gumi. Ɗaukacin ɗakin sun riƙe numfashinsu. Zainab ta karanta takardan ashiru na tsawon da 30, sannan ba tare da wata shakka ba ta fara magana cikin harshen Mandarin mai daɗi. Sautin maganarta yana da kyau, tana bayyana kowace kalma da kyau. Ba kawai karanta takardan ta yi ba, ta kuma fassara ma'anarta, tana ara bayanai na al'adun Sinawa kan yadda wasu kalmomin lafiya suka bambanta da na ƙasashen yamma. Bayan haka ta sauya zuwa harshen Hausa ba tare da tsawo ba, tana fassarawa ba wai kawai kalmomi ba, har ma da zurfin ma'anarsu tare da cikakkun bayanai da suka barko da Farfesa Tanaka da baki buɗe. Masanar tara da wani abu ga Farfesa Chinedu cikin harshen Mandarin, tana cewa sautin muryar Zainab ba shi da kuskure kuma ba zai yiwu ba ga mutumin da bai yi karatun jami'a ba. Na sani, Zainab ta amsa cikin harshen Mandarin tana kallon Tanaka kai tsaye. Sannan ta sauya zuwa Hausa. Domin na koya daga iyalan Wang, jami'an diflomasiya da suka rayu shekaru 6 a Beijing. 'Yarsu Arama ta koya mini ba kawai harshen ba, har ma da waƙoƙi, wasanni, da kuma yadda suke tunani. Harshe ba kawai kalmomi ba ne, Farfesa, shine rai. Raɗaɗin maganganu ya ratsa ɗakin. Ɗan jarida da ke zaune a wurin yana rubutu da sauri a cikin littafinsa. Wannan babban labari ne. Harshe na gaba, Farfesa Chinedu ya je da sauri. Yana nuna rashin jin daɗi da abin da ya gani. Jamusanci. Farfesa Hans Müller. Müller mutum ne mai ibada mai tsoka da kuma fuska mai tsanani ta Jamusawa. Ya tashi tsaye ya yi magana cikin Jamusanci mai nauyi, yana buƙatar Zainab ta fassara sassan wata takardar yarjejeniya ta shari'a mabu'iya. Ya mika mata yarjejeniyar mai cike da kalmomin shari'a na Jamus mabu'iya mabambanta. Zainab ta karanta kuma amsarta ta kasance marar kuskure. Ba wai kawai fassara ta yi ba, ta gano wasu matsaloli na shari'a da za su iya kasancewa a cikin takardar, ta nuna kalmomin da za su iya haifar da rashin fahimta a shari'a, kuma ta yi hakan tana sauyawa tsakanin Jamusanci da Hausa cikin sauri. Müller ya kalle ta cikin mamaki da ruɗu. Ya tambaye ta cikin Jamusanci inda ta koyi dukan wannan. Zainab ta amsa cikin Jamusanci mai daɗi kafin ta fassara zuwa Hausa. Daga iyalan Schneider, Mr. Schneider ya kasance lauyan shari'a na duniya, matarsa tana zama da ni a ofis dinsa yayin da yake aiki. Ina da shekaru 10 kuma ina karanta yarjejeniyoyinsa yayin da yake tunanin wasa nake yi, na koyi cewa Jamusanci na shari'a yana kama da wasan dabo inda kowace kalma take da nata nauyin. Halima Usman tana kallo da hawaye a idanunta. Wannan ya wuce abin da ta yi tsammani. Zainab ba kawai nuna ƙwarewa take yi ba, tana nuna ƙwarewa ta musamman. Larabci. Farfesa Chinedu ya furta kalmar Farfesa Amira Hassan. Amira mace ce mai kyan gani da kuma fuska mai nuna hankali da lissafi. Ta yi magana cikin Larabci na gargajiya, irin wanda ake amfani da shi a littattafai na addini da na ilimi na da, wanda ke da wuyar fahimta. Ta buƙaci Zainab ta karanta wani sashe na littafin addini kuma ta fassara zurfin ma'anarsa ta falsafa. Zainab ta rufe idanunta na ɗan lokaci, kuma lokacin da ta buɗe su akwai wani abu mabambanci a fuskarta. Ta fara karantawa cikin Larabci, muryarta tana da daɗi kamar yadda ake karanta harshen da kyau. Ba kawai fassarawa ta yi ba, ta kuma bayyana ma'anar tarihi da muhawarar da wannan sashen ya haifar tsawon shekaru. Ta yi magana akan yadda Larabci na da ya bambanta da na yanzu, da kuma yadda kowace kalma take da nata ma'anar. Farfesa Amira ta tashi tsaye cikin shauƙi. Ta yaya zai yiwu? Wannan yana buƙatar shekaru na karatun addini. Iyalan Ar-Rahman, Zainab ta amsa a hankali cikin Hausa. Mahaifina ya kasance limami. Ya koya mini cewa Larabci ba kawai harshe ba ne, hanya ce ta kallon duniya, cewa kowace kalma tana da nata asali, tarihi, da haɗin gwiwa da sauran kalmomi. Harshe ne mai numfashi. Alkali Bello ya daina komawa baya akan kujerarsa, ya sunkuyo gaba sosai. Fuskarsa ta sauya daga dariya zuwa girmamawa da ya tsinci kansa a ciki ba tare da ya so ba.
Ɗaya bayan ɗaya malamai suka gabatar da tasu jarabawar. Rashanci tare da Farfesa Igor Volkov, wanda ya buƙaci ta karanta littattafai na da na tarihi. Faransanci tare da kalmomin girki da na musamman na abinci. Italiyanci da na kiɗa. Portuguese da kalmomin gida. Japananci da ƙorafe-ƙorafe da yawa. Korean da matakan girmamawa daban-daban. A kowane lokaci Zainab ba kawai cika buƙatun take ba, tana wucewa yadda suke tsammani, kuma tana ƙara labarinta na koyo wanda ke nuna zurfin saninta da ƙaunar kowane harshe. Lokacin da Farfesa Volkov ya buƙaci ta fassara wani sashe na littafin Rashanci, Zainab ba kawai fassara kalmomi ta yi ba, ta nuna baƙin ciki na cikin littafin, tana bayyana tarihin da sauran abubuwan da mutumin da ya rayu a ƙasar Rasha kawai zai iya fahimta. Iyalan Ivanov, ta bayyana. Mr. Ivanov ya kasance malamin adabi na Rashanci. Yana karanta mini littattafai yayin da matarsa take girki. Ina da shekaru 12 kuma ina kuka da labaran. Ya kasance yana gaya mini cewa idan ba za ki iya jin wahalar Rashanci a cikin kalmomi ba, to ba kiya karanta manyan marubuta da gaske. Malamar da ke tantance Faransanci ta mika mata wani sashe na abinci na musamman da kalmomin da aka tsara don su sanya kowane mai fassara tuntuɓe. Zainab ba kawai gano kowace kalma ta yi ba, ta bayyana dalilin da ya sa wasu kalmomin Faransanci ba su da takamaiman fassara a harshen Hausa. Mr. Dubois ya kasance ƙwararre akan abinci, ta bayyana tare da murmushi na tunawa. Yana bari na in ji ƙanshin abincin yayin da yake aiki, yana cewa Faransanci na abinci kamar wacce Kowace kalma tana da nata ma'anar. Ba fassarawa, ana jinta ne. Amma sannan lokaci ya zo da zai sauya komai. Harshe na 4, harshe ya kasance Ibrananci, Hebrew. Farfesa Chinedu Okafor, wanda shi ma ya ƙware akan Ibrananci, ya tashi tsaye da kansa don wannan tantancewar. Ya ajiye abin da yake tunanin shine babban makaminsa na harshe. "Malama Zainab," ya ce tare da murmushi, "wannan takardar ta harshe tana da wuyar gaske. Littafi ne na falsafa na da akan adalci, mai wuyar fahimta sosai ko da ga masana." Ya mika mata takardan. Zainab ta fara karantawa kuma nan take fuskarta ta sauya. Ba fuskantar wahala kurum ba ne, a'a, gane takardan ta yi. "Farfesa Chinedu," ta ce a hankali. "Wannan takardan na san ta." "Kin san ta?" Chinedu ya yi murmushi na gadara. "Ina shakkar cewa kin taɓa ganin littattafan falsafa na Ibrananci na da." "A'a, ba littafi na da ba ne." Zainab ta ɗaga kanta, idanunta suna da haske mai haɗari. "Na san fassarar domin ni ce na yi ta." Shiru da ya ratsa ɗakin ya kasance mafi girma, hatta na'urar sanyaya ɗaki ta daina amo. "Ki yi haƙuri," Chinedu ya ware idanu. Zainab ta nuna takardan. Shekaru 6 da suka gabata, lokacin ina da shekaru 17, ina aiki a matsayin mai fassara a yanar gizo da wani suna daban. Wani baƙo ya buƙaci in fassara wannan littafin falsafa daga Ibrananci na da zuwa Turanci na yanzu. Ya biya kuɗi da kyau amma ya nemi kada a san ko wane ne shi. Na kwashe makonni 3 ina aiki akan wannan, ina binciken kowace kalma. Ya kasance ɗaya daga cikin ayyukana na farko na ƙwararru. Ta juyo ga Chinedu, muryarta na ƙarfi, kuma ku, Farfesa Chinedu, kun wallafa wani bincike na ilimi shekaru 4 da suka gabata mai suna "Sabuwar Fassarar Adalci na Ibrananci." Na karanta wannan binciken. Kun yi amfani da fassara ta kalma da kalma ba tare da kun ambaci sunana ba. Ɗakin ya cika da ƙorafe-ƙorafe na mamaki. Chinedu fuskarsa ta yi fari farat. Wannan zargi ne na banza," ya fara rawar baki. "Shin kina da wata shaida?" "Ina da dukkan failolin aikina," Zainab ta amsa cikin natsuwa. "Har da rubutun farko na fassarar, sauye-sauye da na yi, da kuma imel ɗin da muka yi da mutumin. Duk suna cikin kwamfuta ta da 'yan sanda suka ƙwace a matsayin shaida." Lauya Halima Usman ta tashi tsaye da sauri. "Mai shari'a, ina neman izini a duba wa'annan failolin yanzu a cikin kwamfutar da aka ƙwace." Idan abin da wajena ke karewa ke faɗa gaskiya ne, wannan ba kawai zai tabbatar da iyawarta ba ne, zai kuma nuna satar fasaha ta ilimi. Lauyan gwamnati Shonibare ya nuna kamar dabba ce da aka kulle ta. "Mai shari'a, wannan bincike ne na daban, ba shi da amfani a cikin wannan shari'ar." "Ba shi da amfani?" Alƙali Bello ya sami muryarsa. "Mr. Shonibare, idan wacce ake tuhuma za ta iya tabbatar da cewa ɗaya daga cikin masu tantancewa da nazarta ya yi amfani da aikinta ba tare da ya ambaci sunanta ba, wannan yana da amfani sosai.
Yana nuna cewa ba wai kawai tana da kwarewa yanzu ba ne, tana da ita tun shekaru da suka gabata. Ya juyo ga Chinedu, fuskarsa ta yi sanyi. "Farfesa Chinedu, shin kuna da abin da za ku ce?" Chinedu ya bushe baki yana rufewa kamar kifi da ke waje da ruwa. Sauran malamai suna kallonsa cikin mamaki da bacin rai. A duniyar ilimi, satar fasaha babban zunubi ne da ba a taɓa gafartawa. Ni na karɓi wannan fassara ne daga wani abokin aiki. Ban sani ba ko daga yanar gizo yake, na ɗauka aikin kowa ne. Kun ɗauka? Farfesa Amira ta tashi tsaye cikin fushi. "Farfesa Chinedu, tsarin ilimi yana buƙatar a binciki asalin kowane abu. Wannan shine farkon ilimi." Farfesa Müller ya ƙara da cewa, "Idan wannan gaskiya ne, Jami'ar Abuja za ta yi bincike na musamman." Alkali Bello ya ɗauki gudumarsa. Kotu. Sajan Ibrahim, kawo kwamfutar shaida yanzu. Yayin da suke jiran kwamfutar, Zainab ta ci gaba da tsayawa, zuciyarta tana bugawa da ƙarfi amma fuskarta tana da natsuwa. Ta kwashe shekaru 6 tana jiran wannan lokacin. Shekaru 6 tun lokacin da ta ga aikinta a ƙarƙashin sunan wani mutum. Ba ta taɓa tunanin cewa shari'a za ta zo mata ta wannan hanyar ba, amma rayuwa tana da hanyoyi na musamman na daidaita abubuwa. Sajan Ibrahim ya dawo riƙe da kwamfutar a cikin jakar shaida. Kwararre na kotun ya kunna ta kuma a ƙarƙashin idanun alkali, Halima ta duba fayilolin da Zainab ta nuna mata. A nan akwai komai. Shafukan fassarar na shekaru 6 da suka gabata, bayanan da ke nuna dalilin da ya sa aka sauya wasu kalmomi, email da suka yi da abokin cinikin, da kuma fassarar harshe wadda ta kasance iri ɗaya kalma da kalma wadda Chinedu ya wallafa a matsayin tasa. Bello ya duba fayilolin da kansa, fuskarsa tana ƙara yin duhu da kowane takarda da yake dubawa. A ƙarshe ya ɗaga kansa ya kalli Chinedu. "Farfesa, ina baka shawara mai ƙarfi da ka nemi lauya. Za ka buƙaci kariya ta shari'a." Ya juyo ga sauran malamai tara. "Shin akwai wani kuma da ke da shakku akan kwarewar harshe ta Malama Zainab?" Ɗaya bayan ɗaya, kowannensu ya girgiza kansa. Farfesa Amira ta tashi tsaye. "Mai shari'a, a cikin shekaru na aikin tantance harshe, ban taɓa ganin mutumin da ke da kwarewa kamar yadda wannan budurwar ta nuna yau ba. Ba wai kawai tana magana da harsunan ba ne, tana rayuwa a cikinsu, tana fahimtar su a matakan da yawancin masana ilimi za su iya yin burin kaiwa gare su kawai. Kuma ta yi hakan ba tare da tallafi ko gata ba, kawai da ƙuduri da kuma auna ta gaske ga koyo." Maganganun Amira sun yi amo a ɗakin. Alkali Bello ya koma baya a kan kujerarsa yana shafa fuskarsa da hannunsa. A karon farko cikin shekaru da dama ya nuna kamar bai san yadda zai ci gaba ba. "Mr. Shonibare, ya ce a ƙarshe. Shin kuna da sauran abin da za ku gabatar?" Lauyan gwamnati ya tashi tsaye a hankali, ya san cewa ya riga ya sha kaye. Mai shari'a, bisa ga abubuwan da suka faru, da kuma la'akari da cewa abokan ciniki biyu sun janye zargin da suke yi kuma sun amince cewa sun yi ƙarya saboda matsin lamba, gwamnati tana neman izini na janye dukkan zargin da ake yi mata. Ɗakin shari'ar ya cika da sautin murna na mutane. Bello ya ɗauki gudumarsa da sauri. Kotu, kotu ta zauna. Lokacin da shiru ya sake dawowa, alkali ya kalli Zainab na wani lokaci mai tsawo. A cikin idanunsa akwai wani abu da bai taɓa kasancewa a can ba. Ina neman gafararki, Malama Zainab, ya fara da muryarsa da ta yi sanyi sosai. Wannan kotun tana neman gafararki. Ni kaina ina neman gafararki. Na bar wariyar da nake da ita ta rufe idanuna. Na ɗauka cewa hazaƙa ta gaske tana buƙatar takardun shaida na jami'a. Lokacin da kika tabbatar da cewa hazaƙa ta gaske tana wuce kowace jami'a, ya yi shiru kamar kalmomi na gaba suna da wuyar fita a bakinsa. Dukkan zargi da ake miki an janye su. Kina da 'yanci gaba ɗaya. Kuma na bada umarni a mayar miki da kwamfutarki da dukkan kayanki na kanki nan take. Ya ɗauki gudumarsa a ƙarshe. An rufe wannan shari'ar. Ɗakin ya cika da tafi da murna. Halima ta rungume Zainab, duka biyun suna kuka. 'Yan jarida suna gudu zuwa waje don wallafa labarin. Malamai daban-daban suna zagaye Zainab suna neman gafararta, suna ba da tayin aiki da na tallafin karatu. Amma Zainab kawai tana tunanin abu guda ne. A ƙarshe, bayan tsawon rayuwarta na rainawa, duniya ta saurari muryarta, kuma waccan muryar ta yi magana a cikin harsuna 11. Ƙofofin gidan yari na kuje sun buɗe da wani sauti mai ƙarfi, wanda ya yi daɗi kamar waƙa a kunnen Zainab. Ta Ok matakinta na farko a matsayin mace mai 'yanci bayan kwanaki da suka nuna kamar shekaru ne. Hasken ranar la'asar ya doki fuskarta da wani irin zafi da ya kusan sa ta koma baya. 'Yanci, gaskiya da shari'a. Amma yanayin da ke jiranta a waje bai kasance natsuwa da ta yi tunani ba. Ɗaruruwan 'yan jarida suka taho gare ta kamar ruwan teku, kyamarori suna walƙiya, makirifoni suna miƙowa, muryoyi suna ta tambayoyi mabambanta a cikin ruɗani. Malama Zainab, yaya kike ji? Shin zaki shigar da ƙarar Alkali Bello? Gaya mana game da Farfesa Chinedu. Shin gaskiya ne kina jin harsuna 11? Halima ta bayyana a kusa da ita, tana kare ta da jikinta yayin da suke ƙoƙarin matsawa zuwa motar da ke jiransu, amma kafin su iya tafiyar mita 2, wata mace mai kyan gani ta tsaya kai tsaye a hanyarsu. Mace ce mai tsawo, mai gashin toka da aka taje shi da kyau, sanye da tufafi masu tsada sosai da ke nuna tana da kuɗi da iko. Hajiya Maryam Kudus, kamar yadda katin da ke jikinta ya nuna, ita ce shugabar kamfanin fassara na Kudus Global Translation Services da ke Lagos. Malama Zainab, muryarta ta yanke sautin hayaniya da ke kusa da su, "Ni ce Maryam Kudus. Ina buƙatar yin magana da ke yanzu." Hajiya Maryam, wacce nake karewa yanzu aka sake ta, Halima ta shiga tsakani, "Wannan ba lokacin da ya dace ba ne. Na fahimta sarai, amma abin da nake da shi ba zai iya jiran wani lokaci ba." Maryam ta kalli Zainab kai tsaye tana watsi da Halima. "Shari'arki ta sami hankalin duniya gaba ɗaya. Ina da tayin aiki guda 17 mabambanta daga ƙasashe daban-daban gare ki kuma mafi mahimmanci, ina da bayani game da kakarki, wanda nake tunanin zaki so ki saurara." Zainab ta tsaya nan take. "Kakata? Me kika sani game da kakata?" Ba a nan ba, Maryam ta nuna wata mota mai tsayi da aka ajiye a gefen titi, "Minti 5 kacal na lokacinki. Idan bayan haka kina son tafiya zan kai ki da kaina duk inda kike so." Halima ta matse hannun Zainab don nuna gargaɗi, amma akwai wani abu a cikin idanun Maryam da bai nuna barazana ba, shauƙi na gauraye da girmamawa. "Haka ne," Zainab ta amsa. "Minti 5." A cikin motar, nesa da hayaniyar 'yan jarida, Maryam ta miƙa mata wata fayil ta fata. Shekaru 20 da suka gabata, na kasance shugabar ma'aikata a ɗaya daga cikin manyan hukumomin fassara na ƙasar nan. Kakarki, Amina Aliyu, ta nemi aiki a wurinmu, muka ƙi ta. Zainab ta ji zafi a ƙirjinta. Me ya sa kike gaya mini wannan? Domin mun tafka kuskure iri ɗaya da tsarin shari'ar ya tafka miki. Amina tana jin harsuna shida da kyau, amma ba ta da takardun shaida na jami'a. Muka yi ta ba tare da mun taɓa gwada iyawarta da kyau ba. Ta rubuto mini wasiƙa bayan wannan tattaunawar, wasiƙar da na ajiye tsawon shekaru 20 domin ina jin kunyar sake karanta ta. Maryam ta fitar da wani ambulaf mai launin rawaya daga fayil ɗin. Rubutun hannu na kakarta ne. Zainab za ta iya gane shi a ko'ina. Karanta ta. Maryam ta nace da hannaye masu rawa. Zainab ta buɗe ambulaf ɗin kuma ta fara karantawa. Kalmomin kakarta sun fito daga takardar cike da hikima da kuma zafi. Hajiya Maryam, ba na zarge ki da kika yi. Duniya tana aiki ne da takardu ba da iyawa ba. Amma ina so ki sani cewa zan sadaukar da rayuwata don in tabbatar da cewa jikata ba ta taɓa roƙon damar da ta cancanci samu ba. Zan koya mata duk abin da na sani, kuma wata rana, lokacin da ta sami nasara, ina fata za ki tuna cewa hazaƙa ba ta buƙatar tabbaci na waje don ta kasance gaskiya. Zainab ta kammala karantawa tare da hawaye suna zuba a fuskarta. Kakarta koyaushe tana sani, koyaushe tana shirin shirya ta don duniyar da za ta iso duka biyun. Lokacin da na ga shari'arki a cikin labarai, Maryam ta ci gaba da murya mai sanyi, na gane nan take wace ce ke, jikar Amina. Yarinyar da ta yi mini magana a kanta a cikin wasiƙar, kuma na gane cewa ina da damar da zan gyara kuskuren da na tafka shekaru 20 da suka gabata. Me kike buƙata a gurina? Zainab ta tambaya kai tsaye. Ina son in ki aiki, ba a matsayin mai fassara ta yau da kullum ba. A'a, a matsayin darakta na gano hazaƙa marar takardun shaida. Aikinki zai kasance gano mutane kamar ki. Mutane masu iyawa ta musamman amma ba su da takardun shaida na gargajiya, mutanen da tsarin shari'ar ke watsi da su. Ta yin aikin ya kasance mai kyau sosai, kusan ya wuce gaskiya, amma akwai wani abu a fuskar Maryam da ke nuna akwai sauran abubuwa. Shin akwai wani abu kuma? Ta tambaya. Maryam ta yi murmushi kaɗan, kina da fahimta sosai. Haka ne, akwai wani abu.
Kakarki ta yi aiki ga iyalai da yawa na jami'an diflomasiyya, kamar yadda kika sani, amma akwai wani iyali na musamman. Iyalan Morrison, waɗanda ta yi wa aiki tsawon shekaru 5 na ƙarshe na rayuwarta, sun kasance jami'an diflomasiyya na ƙasar Biritaniya, sun bar sauri shekaru 3 da suka gabata kuma sun bar miki wani abu, wani abu da kakarki ta buƙaci su ajiye miki har sai lokacin da kika shirya. Mr. Morrison ya tuntuɓe ni jiya bayan ya ga shari'arki a labarai. Yana cikin gari kuma yana son saduwa da ke. Kafin Zainab ta sami damar amsa, wayarta da 'yan sanda suka mayar mata ta fara kuka ba ƙaƙƙautawa. Kiran da aka rasa, saƙonni na rubutu, da sanarwa na dandalin sada zumunta da ake ta ninkawa. Wani saƙo na musamman ya hauki hankalinta. Ya kasance daga wata lamba da bata sani ba mai lambar ƙasar waje. "Malama Zainab, ni ne Agent Samuel Kalu na hukumar hana fataucin mutane ta duniya. Labarinki ya taɓa zukatan miliyoyin mutane. Muna da wani tayi da zai iya sauya rayuwar mutane. Don Allah ki tuntuɓe mu cikin gaggawa." Halima dake duba ta wayarta a kanta cikin mamaki. Zainab, kina buƙatar duba wannan? Ta nuna mata allon wayarta. Bidiyon shari'ar ya bazu ko'ina a duniya, ya sami kallon da ya wuce miliyan 15 a ƙasa da sa'o'i 6. #JusticeForZainab ya kasance babban labari a duniya gaba ɗaya, amma ba haka kawai ba. Akwai wani bidiyon da aka wallafa mintuna kalilan da suka gabata, wani ya fitar da bidiyon tsaro na gidan yari. A ciki ana ganin Zainab tana karatu tsawon dare, tana rada kalmomi a cikin harsuna daban-daban, tana shiri da wani ƙuduri da ya kusan wuce na ɗan adam. Dukan duniya suna maganarki yanzu, Halima ta yi raɗa. Yanzu kin zama alama. Ba na son in zama alama, Zainab ta amsa da murya mai gajiya, kawai ina son in yi rayuwata. Lokaci ya ƙure wa wannan, Maryam ta sa baki. Yanzu kina da dandalin yin magana. Tambayar ita ce, me za ki yi da shi? Wayar ta sake yin kuka. Wannan karon lamba ce da Zainab ta sani. Mama Kande, abokiyar zamanta ta sel. Zainab, ina buƙatar ki zo. Akwai gaggawa. Mama Kande, me ya faru? Game da darektan gidan yarin ne. Ashe ma yana da wasu asirin, kuma ina tunanin suna da haɗin gwiwa da kakarki, amma ba zan iya magana ta waya ba, dole ne ki zo. Kiran ya yanke nan take. Zainab ta kalli Halima cikin firgici. Wani abu yana faruwa, Mama Kande tana cikin tsoro. Kafin su yanke shawarar abin da za su yi, wani mutum ya bayyana a jikin tagar motar. Mutum ne mai shekaru kusan 60 da wani abu, mai fuska mai natsuwa amma mai cike da gaggawa, ya buga gilashin a hankali. Maryam ta saurari gilashin. Dr. Ike. Hajiya Maryam, na gode da kika tuntuɓe ni. Mutumin ya yi magana da sautin Biritaniya na mutunci. Malama Zainab, ni ne Dr. Emmanuel Ike. Na kasance likitan ƙashin kansa na iyalan Morrison tsawon shekaru. Kuma na duba kakarki Amina a cikin watanninta na ƙarshe. Zainab ta fito daga motar tana jin duniya tana juyawa da sauri. Shin ka san kakata? Na san ta sosai, kuma akwai abubuwa game da mutuwarta da kike buƙatar sani, abubuwan da ta sa na yi mata alkawarin cewa zan gaya miki lokacin da daidai yake. Waɗanne abubuwa? Dr. Ike ya kalli hagu da dama cikin tsoro. Ba a nan ba. Akwai mutanen da za su fi so waɗannan bayanan su ci gaba da kasancewa abin. Kakarki ba ta mutu da bugun zuciya kawai ba, Malama Zainab. Akwai wasu matsaloli da ta ci gaba da riƙe su a asirce. Matsalolin da ke da haɗin gwiwa da abin da ta gano lokacin tana aiki ga iyalan Morrison. Zuciyar Zainab ta fara bugawa da ƙarfi. Me ta gano? Takardu, bayanan sirri game da hanyoyin safarar mutane ba bisa ƙa'ida ba ta amfani da iyalai na diflomasiyya a matsayin kariya. Kakarki ta bayar da rahotonsu ga hukumomin da suka dace, amma ta mutu kafin ta sami damar bayar da shaida a hukumansu. Duniya ta Zainab ta tsaya cik. Shin kana nufin cewa kakata? Ban sani ba da gaske, likitan ya katse ta da sauri. Abin da na sani shi ne ta bar shaidar ajiye shaidar da iyalan Morrison suka kare bayan mutuwarta. Kuma yanzu da kike cikin idanun duniya, akwai mutanen da za su so su tabbatar da cewa wannan shaidar ba ta taɓa fitowa ba. Halima ta matsa kusa da Zainab. Dr. Ike, waɗannan zarge-zarge ne masu nauyi. Shin kuna da shaida? Ina da dukkan bayanan lafiya na Amina, kuma ina da wasiƙun da ta rubuto mini a cikin kwanakinta na ƙarshe. Wasiƙun da take ambatar cewa idan wani abu ya same ta, in tuntuɓi jikarta lokacin da take da ƙarfin fuskantar gaskiya. Ya fitar da wani babban ambulaf daga jakarsa.
Wannan farkon farawa ne kawai, Malama Zainab. Kakarki ta rubuta komai daki-daki, suna, kwanaki, da hanyoyin safarar. Ta ajiye dukan abubuwan a cikin wani akwatin sirri a babban bankin Switzerland. Kuma ke ce kaɗai mutumin da ke da izinin buɗe shi. Zainab ta karɓi ambulaf ɗin tana jin nauyinsa na zuciya da na jiki. A ina wannan akwatin yake? Geneva, Switzerland, bankin Helvetia. Kakarki ta bani takamaiman bayani kafin ta mutu. Ta ce, lokacin da Zainab ta tabbatar wa duniya abin da za ta iya yi, lokacin da ba za a iya share ta ko yin shiru da ita ba, to za ta shirya ta san dukan gaskiyar. Maganganun sun yi amo a cikin shirun da ke motar. Tsawon rayuwarta, Zainab ta yi tunanin kakarta mace ce kawai mai share-share da take ƙaunar harsuna, amma yanzu tana gano cewa ta kasance mace mai ƙarfin zuciya da ta fuskanci zalunci, ko da tana sanin farashin da za ta iya biya. Shin akwai wani abu kuma? Dr. Ike ya fara da cewa, fuskarsa ta fi yin tsanani. Abokin ciniki na uku da ya zarge ki, wanda bai taɓa janye zarginsa ba, sunansa Richard Blackwood. Yana aiki ga wani babban kamfanin tsaro na kashin kansa mai haɗin gwiwa da jami'an diflomasiyya. Ba na tunanin cewa hakan farat aya ne ya zama shine kaɗai wanda ya ci gaba da zargin harshe. Shin kana nufin cewa zargin da ake mini an tsara shi na? Zainab ta ji sanyi a bayanta. Ina nufin cewa lokacin da shari'arki ta fito fili, wasu mutane sun ga damar da za su lalata mutuncinki kafin ki zama wata matsala gare su, kafin ki sami damar gano abin da kakarki ta sani. Halima ta karɓi wayarta. Muna buƙatar kariyar 'yan sanda yanzu. Amma kafin ta sami damar yin kiran, wata mota baƙa ta tsaya da sauri a gaban motarsu. Daga ciki wani mutum ya fito mai matsakaicin shekaru, sanye da katin shaida na tarayya a jikinsa. Ni ne Ejan Samuel Kalu, Malama Zainab, ina buƙatar ki zo tare da ni, rayuwarki tana cikin haɗari yanzu. Ta yaya ka san inda za ka same ni? Zainab ta tambaya. Tana amfani da dabararta ta tsira. Domin muna binciken maganganun da ke da haɗin gwiwa da shari'arki, kuma yanzu muka samu wani bayani mai ban tsoro. Akwai shirin cutar da ke da aka riga aka biya kuɗinsa. Wani yana son tabbatar da cewa ba ki taɓa kaiwa Geneva ba. Duniya da Zainab ta dawo gare ta tana dab da sake sauyawa zuwa mafi haɗari. Kuma amsoshin da take nema suna nesa da ita da dubban kilomita a cikin wani akwatin sirri a Geneva wanda ke ɗauke da asirin da wani ke shirye ya kashe don ya kare shi. Shawarar ta kasance nan take. Zainab ta kalli Ejan Samuel Kalu kai tsaye a idanu, ba zan tafi ko'ina ba har sai na yi magana da Mama Kande, tana bugu matata. Malama Zainab, ba kya fahimtar haɗarin da ake ciki, Kalu ya nace. Akwai mutane masu haɗari da ke nemanki a halin yanzu. Kuma akwai sawa wadda ta sadaukar da komai don ta taimake ni lokacin da babu wanda ya taimake ni. Zainab ta amsa da ƙuduri. Ba zan bar ta ba yanzu. Halima ta taɓa hannunta. Zainab, kila ya kamata ki saurari jami'in. Zan tafi tare da ku, Dr. Ike ya sa baki ba zato ba tsammani. Idan akwai haɗin gwiwa tsakanin daraktan gidan yarin da abin da kakarki ta gano, kuna buƙatar ku sani kuma zan iya taimakawa wajen kariyarki. Maryam Kudus ta rufe wayarta. Ina da abokan hulɗa a fannin tsaro na ƙashin kansa. Zan iya samun ma'aikata a kan cikin minti 10. Kalu ya ja numfashi yana gane cewa ya sha kaye a wannan maganar. Haka ne, amma zan tafi tare da ku kuma idan na ga wani abu na haɗari za mu fita nan take. Bayan mintuna 15 suna tsaye a ƙofar gidan yari na Kuje. Ginin da Zainab ta bari da sauƙi yanzu yana karɓarta da wani irin tsoro da bata taɓa ji ba a baya. Hasken wutar lantarki yana walƙiya, yana haifar da inuwar ban tsoro a hanyoyin ginin. Jami'ar kurkuku Aisha tana jiran su a ƙofar shiga. Malama Zainab, na gode da kika zo, ta yi raɗa cikin firgici. Mama Kande tana cikin tashin hankali sosai. Ban fahimci me hakan ke nufi ba, amma tana ce cewa kaka Aisha za ta yi magana da ke. A ina daraktan gidan yarin, Malam Yakubu yake? Kalu ya tambaya da muryarsa ta aiki. Yana ofis ɗinsa, yana ta yin kira tun safe. Tun lokacin da labarinki ya bazu a duniya, yana cikin matsananciyar damuwa. Aisha ta jagorance su ta hanyoyin da Zainab ta sani sosai. Lokacin da suka isa sel lamba 47C, Mama Kande tana zaune a kan gadonta tana riƙe da gwiwowinta tare da fuska mai cike da tsoro da ƙuduri. Ta tashi tsaye da sauri lokacin da ƙofar ta buɗe. Na gode wa Allah da kika zo. Na yi tunanin kila ba za ki zo ba bayan duk abin da kika fuskanta a nan. Mama Kande, me ya faru? Me kika gano?
Mama Kande ta kalli sauran mutanen da ke wurin jikinta tsoro. Kalu ya nuna katin shaidarsa. Duk abin da za ki fada anan yana da kariyar doka. Idan kina da wani bayani muna buƙatar sauraronsa. Mama Kande ta ja numfashi. Kwanaki 2 da suka gabata ina shara kusa da ofishin darektan Malam Yakubu, ƙofar tana an buɗe kuma na ji yana magana ta waya, yana magana a kanki, Zainab. Yana cewa tsohuwar ta kasance matsala, kuma jikar ba za ta iya sanin abin da ta gano ba. Zuciyar Zainab ta tsaya. Tsohuwar tana nufin kakata. Haka na yi tunani da farko, amma ban tabbatar ba. Sannan yau bayanan sake ki ya fi damuwa, ya sake yin wani kiran. Wannan karon na ji sunan Amina Aliyu a fili da kuma wani abu game da takardun da bai kamata su taba shiga hannun jikarta ba. Dr. Ike ya matsa gaba. Shin ya ambaci wani abu game da iyalan Morrison ko kuma hanyoyin safarar mutane? Eh. Mama Kande ta gyaɗa kanta da sauri. Ya ce iyalan Morrison wawaye ne da suka ajiye wa'ancan takardun cewa ya kamata su lalata su lokacin da suka sami dama. Kalu ya fitar da wayarsa ya fara yin kira na gaggawa. Halima ta zauna, tunaninta yana aiki da sauri game da abubuwan shari'a. Amma Zainab kawai tana jin abu guda ne, fushi. Fushi na cewa an sanya kakarta a cikin haɗari. Fushi na cewa kila mutuwarta ba ta kasance ta halitta ba. Fushi na cewa ko yanzu bayan shekaru inuwar baya tana cigaba da binsu. Ina buƙatar in yi magana da shi, ta shaida muryarta tana cewa mai hawaye. Ina buƙatar in yi magana da Yakubu yanzu. Zainab, wannan ba shi da kyau, Halima ta yi gargaɗi. Ba na damuwa da hakan. Zainab ta juyo ga Kalu, kuna da ikon tarayya, za ku iya sanya wannan ya zama na hukuma. Ina buƙatar amsoshi game da kakata. Kalu ya yi tunani na ɗan lokaci. Sannan ya gyaɗa kansa. Zan yi wasu tambayoyi, amma za ki zo tare da ni, kuma idan abin ya yi haƙari, za mu fita. Ofishin darektan gidan yarin, Malam Yakubu yana da katon gini a hawa na uku. Mutum ne mai ƙiba, mai gashi kaɗan da kuma irin fargaba da laifi kaɗan ke iya haifarwa a fuska. Lokacin da Kalu ya shiga yana nuna katin shaidarsa, fuskar Yakubu ta sauya launi. Jami'i, ta yaya zan taimake ka? Muryarsa tana rawa kaɗan. Darektan Yakubu, ina da wasu tambayoyi game da Amina Aliyu. Yakubu ya ware idanu, Amina Aliyu? Ban san kowa da wannan sunan ba. Maƙaryaci. Zainab ta shiga ofishin tana watsi da ofwarin, Kalu na tsayar da ita. Kakata ta yi aiki tana shara a gidan yarin nan tsawon shekararta ta ƙarshe ta rayuwa. Kun san ta, kuma yanzu an gano cewa kun san abin da ta gano. Darektan ya tashi tsaye da sauri. Malama, ban san abin da kike magana akai ba. To bari in taimake ka ka tuna. Kalu ya fitar da na'urar riƙe sauti. Ina da shaidu da suka ji kaka na magana game da tsohuwar da kuma takardun. Shin kana son bayyana mini wannan? Darektan ya fara yin gumi sosai. Idanunsa suna ta sauri tsakanin Kalu, Zainab da kuma ƙofar fita, kamar dabba da aka kama tana neman hanyar tsira. Ni kawai ina aiki ne anan. Ban san komai game da abin da take yi a waje ba. Amma ka san wani abu? Zainab ta matsa kusa da teburin. Kakata ta mutu shekaru 2 da suka gabata. Mutuwarta ta kasance cikin sauri, daidai lokacin da take dab da bayar da shaida akan abin da ta gano. Bani da hannu akan mutuwarta. Yakubu ya yi tsawa yana rasa natsuwarsa. Zuciyarta ce ta tsaya. Likitoci ne suka fada. To ashe ka san ta, Kalu ya kalli sanyi. Kwanaki kalilan da suka gabata ka ce baka san kowa da wannan sunan ba. Yakubu ya koma baya akan kujerarsa, ya sha kaye. Haka ne, haka ne, na san Amina. Ta yi aiki a nan tana share tsawon watanni. Ta kasance mace ta gari, mai natsuwa, amma wata rana ta zo mini da wasu bayanai, bayanai masu haɗari. Waɗanne bayanai? Zainab ta yi hawaye na fuwarin su ba, amma ta matse su da ƙarfin zuciya. Ta ce yayin da take aiki ga iyalai na jami'an diflomasiyya ta ga wasu abubuwa. Takardu game da mutanen da ake safarar su ba bisa ka'ida ba, iyalan da ake amfani da su a matsayin kariya ga ayyukan asiri na laifi. Ta nuna mini kwafin takardun. Tabbas in taimake ta in kai su ga hukumomin da suka dace. Kuma ka yi hakan. Yakubu ya sunkuyar da kansa, ya kasa kallon Zainab a idanu, na gaya mata zan yi, amma ina tsoro. Mutanen da ke da hannu suna da iko, suna da abokan hulɗa, suna da kuɗi. Don haka na bayar da rahoton abin da take son yi ga wani mutum daban. Shirun da ya ratsa ofishin ya fi kowane zargi na magana nauyi.
Ka ci amanarta, Zainab ta yarda cikin murya mai zafi. Kakata ta yarda da kai kuma ka sayar da ita. Ban sani ba ko menene za su yi mata. Yakubu yana ta kuka yanzu. Kawai sun gaya mini cewa za su riƙe ta a ƙarƙashin idanu, don su tabbatar da cewa ba ta haifar da matsala ba. Ban taɓa tunanin cewa za su kashe ta ba. Za su kashe ta, Zainab ta kammala maganar. Ban sani ba ko sun yi hakan. Yakubu yana ta kuka sosai yanzu. Mutuwarta ta kasance ta halitta bisa ga dukkan bayanan. Amma koyaushe nakan tambayi kaina, koyaushe nake rayuwa da wannan shakkan. Kalu yana magana ta waya yanzu, yana buƙatar jami'ai na musamman da takardun kama mutane, amma Zainab ba ta iya jin komai sai sautin jinin da ke gudana a kunnenta. Dr. Ike ya aza hannunsa a hankali a kafaɗarta. Zainab, akwai wani abu kuma da kike buƙatar sani, wani abu da kakarki ta bani kafin ta mutu, ta buƙaci in bayar miki da shi lokacin da kike shirye. Ina tunanin wannan ne lokacin. Da hannaye masu rawa, Zainab ta buɗe ambulaf ɗin. A ciki akwai wasiƙar da aka rubuta da hannun kakarta, irin rubutun da ta saba gani a littattafai na girki, takardun sayayya, da saƙonni na uwa. Zainab jikinta ta gari, idan kina karanta wannan, yana nufin bana tare da ke. Yana nufin Dr. Ike ya cika alkawarin da ya yi mini kuma yana nufin a ƙarshe kina da ƙarfin sanin dukan gaskiyar. Tsawon rayuwarki na koya miki harsuna, na koya miki cewa kalmomi suna da iko, cewa sadarwa tana gina gadoji, cewa fahimtar wasu mutane yana nufin fahimtar duniya ce. Amma ban taɓa gaya miki me yasa hakan ke da mahimmanci a gurina ba. Lokacin ina matashiya na ga zalunci da ba zan iya tsayar da shi ba, na ga ana amfani da mutane, ana raba iyalan juna, ana cutar da marasa laifi, kuma ba zan iya yin komai ba domin bani da iko, bani da murya, bani da hanyar da za a saurare ni. Amma ke, ƙaunata, ke kina da abin da ban taɓa samu ba. Kina da kyautar harsuna, za ki iya yin magana ga waɗanda ba su da murya, za ki iya fassara ba kawai kalmomi ba, har ma da zalunci zuwa adalci, shiru zuwa gaskiya. Takardun da na bari a Geneva ba kawai shaidar laifuka ba ne, muryoyin mutane ne da ke buƙatar a saurare su kuma ke ce kaɗai mutumin da za ki iya ba su wannan muryar. Na san hanyar za ta kasance da wuya. Na san za a sami mutanen da za su yi yin shiru da ke kamar yadda suka yi dani, amma kuma na san kina da ƙarfi fiye da yadda na taɓa kasancewa. Domin ba wai kawai kina da ilimi ba ne, kina da ƙarfin zuciya. Kada ki yi kuka a kaina, 'yar mata. Idan zuciyata ta tsaya kafin in ga nasararki, zan sani cewa ta yi hakan ne domin ta bayar da komai don shirya ki. Kuma wannan ya wadatar. Kowane harshe da na koya miki, kowane labari da na raba da ke, kowane lokaci da muka kwashe tare, ya kasance shirye-shiryen wannan lokacin ne, lokacin da a ƙarshe duniya za ta saurare ki. Yanzu ki tafi, ki tafi Geneva, ki buɗe wancan akwatin, ki bayyana wancan labaran, ki ba waɗanda aka yi wa shiru murya kuma lokacin da kika yi hakan za ki sani cewa kakarki tana alfahari da ke, ba don kina jin harsuna 10 ko 20 ba, a'a. Domin kika zaɓi yin amfani da kyautarki ga wani abu mafi girma da kanki. Ina ƙaunarki, jikata, koyaushe ina ƙaunarki. Zan ci gaba da ƙaunarki. Kakarki Amina. Zainab ta kammala karantawa kuma hawaye da ta daɗe tana riƙewa tsawon kwanaki a ƙarshe suka zubo da kyau. Ba hawaye ba ne na baƙin ciki kawai, na fahimta ne, na dalili, da kuma ƙauna da ta wuce mutuwa gaba ɗaya. Mama Kande ta rungume ta tana kuka ita ma. Halima tana da hawaye a fuskarta. Hatta Kalu, jami'in tarayya mai tsauri, ya goge idanunsa da sauri. Dr. Ike ya yi magana a hankali. Kakarki ta san cewa lokacinta yana da iyaka. Zuciyarta ta kasance marar ƙarfi kuma damuwa ta abin da ta gano ta ƙara ta'azzara ta. Amma ba ta tsaya ba. Ta ci gaba da rubutawa, ta ci gaba da tattara shaida, ta ci gaba da faɗa domin ta san za ki ci gaba da aikinta. Zainab ta naɗe wasiƙar da kyau, tana riƙe da ita a ƙirjinta kamar rungumar kakarta ce. Zan tafi Geneva, ta ce da murya bayyananna duk da hawayen. Zan kammala abin da ta fara. Ba za ki tafi ke kaɗai ba. Maryam Kudus ta shigo ofishin da fuska mai cike da ƙuduri. Kamfanina yana da ofisoshi a Switzerland, za ki sami dukan kariya da tallafi da kike buƙata. Kuma zan tafi tare da ke, Halima ta ƙara da cewa, a matsayin lauyarki kuma uwarki. Ni ma. Mama Kande ta ce ba za ta tsammani za a sake ni nan da kwanaki 2. Kuma bayan abin da suka yi wa kakarki, Ina son in taimaka. Kallo ya rufe wayarsa. Hukumar NAPTIP tana da sha'awa akan wannan shari'ar. Za ki sami kariyar tarayya tsawon tafiyar. Ya juyo ga Yakubu da ke kuka. Kana tsare akan laifin hana gudanar da shari'a da kuma haɗin baki. Yayin da ake fitar da Yakubu da ankwa a hannunsa, Zainab ta ji wani abu ya sauya a cikinta. Ba ta kasance budurwa kawai da ke yi wa tabbatar da kanta ba. Yanzu ta kasance mai karzar gado na ƙarfin zuciya da adalci. Kakarta ta shuka irin bege a cikin harsuna. Yanzu wankan irin sun girma zuwa wani abu mai ƙarfi, muryar da ba za a iya yin shiru da ita ba. A lokacin, wayar Maryam ta yi kuka, ta amsa a taƙaice, fuskarta ta yi tsanani, "Mr. Morrison yana gari. Ya ce yana da wani abu kuma da kakarki ta bar masa, abin da ba ta amince da shi ba ko da banki. Yana son saduwa da ke yau da daddare." Zainab ta gyaɗa kanta. Kowane bayani yana kusanto da ita don ta fahimci wacece kakar ta gaba ɗaya da kuma abin da ta sadaukar. "To bari mu tafi," ta ce. Babu lokacin na tawa domin a wani guri a cikin wani akwatin sirri a Geneva, akwai gaskiyar da za ta sauya rayuwar mutane. Kuma Zainab Aliyu tana shirye ta ba su murya. Otal inda Mr. Morrison da ke zama ya kasance wurin da ke nuna rayuwa mai cike da mutunci da kuma manufa. Zainab, tare da Halima, Dr. Ike da Maryam Kudus, an karɓe su a cikin wani babban zaki mai kallon gari duka da hasken wuta. Margaret Morrison, matar tsohon jakadan Biritaniya, mace ce mai gashin toka da aka gyara da kyau, idanu masu launin shudi da suka ga duniya da yawa, da kuma mutuncin da ke zuwa da rayuwar hidima. Lokacin da ta gani Zainab, idanunta suka cika da hawaye. Kina kama da ita sarai, Margaret ta yi raɗa tana riƙe da hannayen Zainab, "Amina tana maganarki kowace rana. Tana cewa ke ce babbar nasararta, gadonta mai rai." Matar Morrison, me kika sani game da kakata? Margaret ta gayyace su su zauna. Hannayenta suna rawa kan yayin da take shirya shayi. Kakarki Amina ta yi wa iyalina aiki tsawon shekaru 5. Ba ta kasance ma'aikaciyar mu kawai ba. Ta kasance ɓangare na iyalina. Mijina ya kasance jakadan Biritaniya kuma Amina tana tare da mu a kowane gari da muka tafi. Amma abin da babu wanda ya sani shine Amina tana da wata kyautar musamman. Wace kyauta? Tana iya karanta tunanin mutane, fahimtar nufinsu, kuma sanin harsunanta yana ba ta damar sauraron tattaunawa da wasu ke tunanin na sirri ne. Margaret ta yi shiru, idanunta suna da nisa da tunawa da baya. Wata rana da daddare, lokacin da ake taron jami'an diflomasiyya a gidanmu, Amina tana hidima lokacin da ta ji wata tattaunawa cikin harshen Rashanci tsakanin jami'an diflomasiyya biyu. Suna magana akan wata hanyar asiri da ake amfani da iyalai na diflomasiyya don safarar mutane ba tare da son su ba. Shirun dake-daken ya kasance gaba ɗaya. Amina ta zo gurina a wannan dare tana rawa, ta gaya mini komai, mijina da ni mun firgita sosai. Yana son bayar da rahoton nan take, amma Amina tana ce mu tattara barin shaida tukunna. Tsawon watanni, ta rubuta komai daki-daki. Suna kwanaki da hanyoyin safarar. Tana amfani da matsayinta na chercheur don kasancewa a tarurruka da babu wanda ke tunanin tana fahimtar abin da suke faɗa. Kuma me yasa ba ku bayar da rahoton ba lokacin da kuka sami isasshiyar shaida? Margaret ta tashi tsaye ta nufi wani ƙaramin akwati akan tebur. Domin mun gano cewa wannan hanyar tana da haɗin gwiwa da manyan mutane a gwamnatoci mabambanta. Ba mu san wanda za mu amince da shi ba. Sannan mijina ya mutu. Bugun zuciya na fara tashi a lokacin da yake taron diflomasiyya, muryarta ta karye. A hukumance an ce zuciyarsa ce amma koyaushe nakan tambayi kaina. Kafin ya mutu ya so yana shirya bayyana komai ba tare da la'akari da sakamakon ba. Amina tana cikin tsoro bayan hakan. Margaret ta ci gaba. Tsoron cewa irin haka zai same ta amma ba tsoron kanta ba, a'a, tsoron barinki ke kaɗai, Zainab. Don haka ta bani wannan ta buɗe akwatin. Kuma ta sa na yi mata alkawarin cewa zan bayar miki da shi kawai lokacin da kika sami zarafi, lokacin da duniya za ta saurare ki. Daga akwatin ta fitar da wata ƙaramar hard drive ta kwamfuta da kuma wani babban ambulaf, a nan akwai komai. Sautin muryoyin da aka riƙe na tarurrukan diflomasiyya inda aka tattauna waɗannan ayyukan, hotuna, takardun asali, da kuma shaida ta mutanen da Amina ta sani kuma ta taimake su a asirce tsawon shekaru. Zainab ta karɓi drive ɗin da hannaye masu rawa.
Ya kasance ƙarami amma yana ɗauke da nauyin rayuwar mutane da yawa. Shin akwai wani abu kuma? Margaret ta arada a hankali. Akwatin da ke Geneva yana ɗauke da takardun shaida, amma wannan ta nuna Drive In. Yana ɗauke da muryoyin labarai na gaske na mutanen da aka yi wa shiru. Amina ta riƙe sautin muryoyinsu da izininsu a cikin harsunansu. Ta san cewa ke ce za ki fassara su, ke ce za ki ba su murya ga duniya. A wannan dare Zainab ba ta yi barci ba sosai. Tare da earphone a kunnenta, ta saurari sa'o'i da dama na muryoyin mutane. Muryoyi a cikin Mandarin, Larabci, Rashanci, da harsunan da ta sani sarai. Labarai na iyalan da aka raba, alkawuran da aka karya, da kuma bege da aka lalata. Kuma a ƙarshen kowane sauti akwai muryar kakarta, mai sanyi da ta uwa, tana alkawarin cewa za a bada labarinsu. Lokacin da gari ya waye, Zainab tana da hawaye da suka bushe a fuskarta, amma akwai wata sabuwar wuta a zuciyarta. Tafiyar zuwa Geneva ta kasance washegari. Zainab ta yi tafiyar tare da Halima, Mama Kande, Maryam Kudus, da kuma Kariya ta tsaro da Ejan Kalu ya tsara. Hukumar NAPTIP ta gano cewa Richard Blackwood, abokin ciniki na uku, ya kasance ma'aikacin tsaro na kashin kansa da aka biya kuɗi don ya lalata mutuncin Zainab kafin ta zama wata murya gaban jama'a. An kama shi lokacin da yake ƙoƙarin fita daga ƙasar. Geneva ta karɓe su da gajimare, amma tare da alkawuran adalci. Bankin Helvetia ya kasance babban gini na ƙarfe da marmara, wanda aka tsara don kare asirin mutane tsawon shekaru. A cikin wani ɗaki na sirri tare da lauyan Switzerland, Zainab ta buɗe akwatin sirri lamba 4721. A ciki akwai fayiloli da aka tsara da kyau, kowanne yana ɗauke da rubutun hannun kakarta, ɗauke da suna, kwanaki da wurare. Amma abin da ya fi taɓa zuciyar Zainab shine ta sami wani littafin hotuna a ƙasan akwatin. Hotunanta na tsawon shekaru. Ranar ta ta farko ta makaranta, lokacin da take koyon rubutu da Larabci, lokacin da take karanta littattafai da Faransanci. Kowane hoto yana da rubutu na kakarta a baya. Hoton ƙarshe ya kasance na Zainab lokacin tana shekaru 9. Tana murmushi yayin da take riƙe da takardar shaidar karatun fassara na yanar gizo. Rubutun ya ce, "Ranar da na san kina shirye, kawai ya rage duniya ita ma ta shirya." Zainab ta rungume littafin a ƙirjinta tana kuka sosai. Halima ta rungume ta, sannan Mama Kande, sannan dukan waɗanda ke wurin. Ya kasance lokaci na zafi da kuma auna da aka haɗa su da kyau ta yadda babu kalmomi a kowane harshe da za su iya bayyana shi daidai. Watanni masu zuwa sun kasance cike da aiki mai yawa. Zainab, tare da taimakon Halima da kuma wasu lauyoyi na duniya, sun gabatar da dukan shaidar ga kotun shari'a ta duniya. Shari'ar ta girgiza da'irar diflomasiya gaba ɗaya. An rushe hanyoyin safarar mutane guda uku na duniya, an kama jami'ai corrupt guda 17 a ƙasashe shida mabambanta, amma mafi mahimmanci fiye da kama mutanen shine abin da Zainab ta yi da sautin muryoyin mutanen. Ta ƙirƙiri wani fim mai suna Muryoyin Shiru. A cikinsa ta fassara dukan bayanan da kanta, tana ba waɗanda aka yi wa shiru murya. Ba fassara kalmomi kawai ta yi ba, ta bayyana shauƙi, al'adu, da kuma ɗan adam da ke cikin kowane labari. Fim ɗin ya bazu ko'ina a duniya, ya sami kallon da ya wuce miliyan 100 a cikin mako na farko. Gwamnatoci sun tilasta su bada amsa, tsare-tsare sun sauya. Rayuwar mutane da yawa ta tsira. Jakada Klaus Zimmermann na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tuntuɓi Zainab da kansa. Malama Zainab, aikinki ya bayyana zalunci da gwamnatoci suka shayar tsawon shekaru. A madadin Majalisar Ɗinkin Duniya, ina so in baki tayin aiki a matsayin mai fassara ta musamman ta haƙƙoƙin ɗan Adam. Aikinki zai kasance ba waɗanda duniya ke buƙatar saurare murya. Zainab ta amince amma da sharaɗi guda, cewa aikin zai haɗa wani shiri na gano da kuma horar da sauran matasa masu hazaƙa marar takardun shaida na hukuma. Hazaƙa ta gaske, ta ce, bai kamata ta buƙaci takardar shaida ta jami'a don a gane ta ba. An amince da buƙatarta gaba ɗaya. Bayan watanni 6, Zainab tana tsaye a cikin wannan ɗakin shari'ar da aka taɓa wulaƙanta ta. Amma wannan karon ba a matsayin wadda ake tuhuma ba, a'a, a matsayin mai jawabi na musamman a taron duniya na adalcin harshe. Alƙali Haruna Bello yana wurin yana sauraro. Ya yi ritaya da wuri bayan da yadda ya gudanar da shari'ar Zainab ya haifar da bincike a kan sauran shari'o'insa da ya bar wariya ta shafi hukuncinsa. A ƙarshen jawabin nata, Ya matso kusa da ita. Malama Zainab, muryarsa tana da ladabi sosai, mabanbanci da mutumin da ya kasance a baya. Babu gafarar da ta wadatar akan yadda na fuskanci ki, amma ina so ki sani cewa shari'arki ta sauya rayuwata. Ta sa na fuskanci wariyar da ban taɓa sanin ina da ita ba. Ina aiki yanzu da tsarin shari'a don aiwatar da gyare-gyare da za su hana sauran alkalai tafka kuskuren da na tafka. Alkali Bello, Zainab ta amsa. Gafara ba tashar zafi na baya, amma tana buɗe hanyoyi zuwa wani abu mafi kyau. Sanin kuskurenka yana da amfani fiye da neman gafararka, domin yana nuna cewa mutane za su iya sauyawa su koya kuma su girma. Sun yi musafaha, kuma a cikin wannan abin akwai sauƙi da kuma lafiya, ba kawai a gare su ba, a'a, a matsayin alama ta abin da tsarin shari'a zai iya zama. Mama Kande ta sake gina rayuwarta tare da taimakon Maryam Kudus. Yanzu tana aiki tana taimakawa wajen kula da shirin gyaran hali ga mutanen da aka tsare ba tare da adalci ba. Kin bani bege lokacin da bani da shi, ta gaya wa Zainab. Yanzu ina so in bada wannan begen ga sauran mutane. Lauya Halima Usman ta sami yabo na kasa a matsayin lauyar shekara, amma abin da ya fi ba ta alfahari bai kasance kyaututtuka ba, a'a, wasiƙun da ta samu ne daga mutanen da ta taimaka musu, waɗanda kariya ta musamman ta Zainab ta ba su ƙwarin gwiwa. Farfesa Chinedu ya bar aikinsa na jami'ar bayan da bincike ya tabbatar da satar fasaha mabambanta da ya yi. Fafuwarsa ta kasance gargaɗi ga sauran masana ilimi akan mahimmancin mutunci. Mr. Wang, injiniyan da ya fara faɗar gaskiya. Ya iri wata yayin gata da ke taimaka wa matasa masu hazaka marar takardun shaida. Zainab ta koya mini cewa mutunci ya fi kuɗi ko matsayi amfani, ya bayyana a wata tattaunawa. Talatu, yarinyar da ke gidan yarin da ta taimaka wa Zainab, ta sami tallafin karatu na gaba ɗaya don karatun aikin jin daɗin jama'a, wanda shirin Zainab ya ɗauki nauyinsa. Bayan shekara guda da ranar da aka kama Zainab, tana tsaye a gaban kabarin kakarta. Ta yi tafiya daga Geneva musamman don wannan lokacin. Ta ajiye sabbin furanni a kabarin kuma ta durƙusa. Kakata, ta yi raɗa a hankali. Na kammala abin da kika fara. Muryoyin da kika taimaka wajen kariya yanzu dukan duniya suna sauraron su. Hanyoyin safarar mutane da kika rubuta an rushe su, mutanen da suka yi ƙoƙarin yin shiru da mu sun gaza. Wani sanyi na iska ya motsa ganyen bishiyoyin da ke kusa, kamar yanayin kansa yana sauraro. Amma fiye da haka, kakata, na fahimta a ƙarshe me yasa kika koya mini dukan waɗannan harsunan. Ba kawai akan kalmomi ba ne, a'a, akan tausayi ne, akan haɗin gwiwa, akan fahimtar cewa kowane mutum, ba tare da la'akari da harshensa ko asalinsa ba, yana da labarin da ya cancanci a saurare shi. Zainab ta fitar da littafin hotunan daga Jakarta, wanda ta samu a akwatin sirri na Geneva. Ta buɗe shafi na ƙarshe inda ta liƙa wani sabon hoto. Hotonta ne tana tsaye a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, tana tare da mutane daga sassan duniya daban-daban, mutanen da ta fassara labaransu, waɗanda ta ba su murya. Duba, kakata, wannan shine abin da muka gina tare. Sadaukarwarki ba ta tafi a banza ba. Gadonki yana raye a cikin kowane mutum da yanzu yake da murya saboda abin da kika koya mini. Yayin da rana take faɗuwa, Zainab ta tsaya a wurin tana jin wata natsuwa da ba ta taɓa ji ba tsawon shekaru. Kakarta ta shuka irin bege a cikin harsuna. Waɗancan irin sun girma zuwa wani lambu na adalci wanda zai ci gaba da girma bayan duka biyun sun tafi. Washegari, Zainab ta bada ajinta na farko a cikin shirin da ta ƙirƙira. Matasa 30 mabambanta daga wurare daban-daban, duka suna da hazaka ta musamman amma ba su da takardun shaida na jami'a, suna kallonta tare da bege da girmamawa. Kakata ta kasance tana gaya mini, Zainab ta fara magana, cewa hazaka ba ta buƙatar takardar shaida don ta kasance gaskiya, kawai tana buƙatar damar nuna kanta ne. Kuna aiki a nan domin kowannenku yana da kyautar kansa. Aikina ba koyar da ku bane, a'a, taimaka muku na ku gane ikon da kuke da shi a cikinku. Wata yarinya a jere na farko ta ɗaga hannunta. Malama Zainab, ta yaya za mu sani cewa muna da kyau sosai? Zainab ta yi murmushi tana tunawa lokacin da ita kanta ta yi wannan tambayar. Me yasa kuke a nan? Domin kun yi ƙoƙarin gwadawa lokacin da duniya ta gaya muku ba za ku iya ba. Wannan ƙuduri, wannan ƙarfin zuciya yana da amfani fiye da kowane digiri na jami'a. Watanni sun sauya zuwa shekaru. Shirin Zainab ya girma inda ya bazu zuwa ƙasashe 20.
Dubban matasa masu hazaka sun sami damar da ba za su taɓa samu ba a baya. Wasu sun zama masu fassara, wasu masu sashen al'adu, wasu kuma masu fada akan haƙƙoƙin Adam. Amma dukansu suna da abu guda mabuɗi, amincewa da cewa hazaka ta gaske tana wuce takardun shaida kuma kowace murya, ko da an yi mata shiru a baya, ta cancanci a saurare ta. A wani taro na musamman a Majalisar Ɗinkin Duniya, Zainab ta karɓi kyautar duniya ta haƙƙoƙin Adam. Yayin da take riƙe da kyautar, ta yi tunanin dukan mutanen da suka sanya wannan lokacin ya yiwu. Kakarta, wadda ta sadaukar da komai. Mama Kande, wadda ta gaskata da ita lokacin tana gidan yari, Halima, wadda ta yi fada a kanta ba tare da tsoro ba, Wang, wanda ya sami ƙarfin faɗar gaskiya. A cikin jawabin nata na karɓar kyautar, Zainab ba ta yi magana akan nasarorinta ba, ta yi magana ne akan kakarta. Amina Aliyu ba ta taɓa samun digiri na jami'a ba, ba ta taɓa samun yabo na hukuma ga aikinta ba, amma ta fahimci abin da duniya ta koyo yanzu, cewa amfanin mutum ba ya ta'allaka ne akan takardun shaidarsa ba, a'a, akan halayensa yake, ba a kan sunansa ba, a'a, a kan da ƙarfin zuciyarsa yake. Muryarta ta an karye da shauƙi. Wannan kyautar ba tawa ba ce, ta kakata ce, ta kowane mutum ne da aka taɓa raina shi, aka yi watsi da shi, aka yi masa shiru. Tunatarwa ce cewa hazaka ta musamman na iya fitowa daga wurare na talakawa kuma wani lokaci mutane mafi ƙarfi sune waɗanda duniya ba ta taɓa lura da su ba. Tafin da ya biyo baya ya kwashe mintuna 5 gaba ɗaya. Mutane daga sassan duniya daban-daban suna tafi ba kawai ga Zainab ba, a'a, ga dukan iyalai da kakanni na duniya waɗanda suka shuka irin bege ba tare da sun sani ba ko zai girma. A wannan dare, Zainab tana cikin gidanta a Geneva, tana kallon garin duka da hasken wuta. Wayarta ta yi kuka. Lamba ce da ba ta sani ba. Malama Zainab, sunana Amina. Ina da shekaru 16 kuma ina rayuwa a wani ƙaramin gari a jihar Yobe. Na kalli fim ɗinki. Ina jin harsuna biyar da na koya daga mutanen da ke wucewa ta garinmu. Kowa yana gaya mini cewa ba gaskiya ba ne ba tare da karatun jami'a ba. Amma kin bani bege cewa kila ni ma zan iya samun makoma ta gari. Shin zan iya neman shiga cikin shirinki? Zainab ta yi murmushi tare da hawaye a idanunta. Hakika za ki iya, Amina. Gaya mini labarinki. Yayin da take saurarar labarin Amina, Zainab ta fahimci cewa wannan shine gadon kakarta na gaske. Ba hanyoyin safarar mutane da aka rushe ba ko kyaututtuka da aka karɓa, a'a, kowace rayuwa ce ta ɗan adam da aka taɓa ta, kowace hazaka da aka gano, da kuma kowace murya da a ƙarshe aka saurare ta. Abin yana ci gaba, bege yana ninkawa, kuma a wani guri Zainab tana da tabbacin cewa kakarta Amina tana murmushi. Domin a bari shi wannan labarin bai kasance akan harsuna ko zalunci ba, labari ne na ƙauna. Ƙauna ta uwa da ta shirya jikarta don ta sauya duniya. Ƙauna da ta wuce mutuwa, lokaci, da kuma yanayi. Kuma wannan ƙauna da aka fassara ta a cikin harsuna 11 da kuma ayyukan ƙarfin zuciya mabambanta ta haskaka duniya gaba ɗaya.